Ya sa ya yi wannan abun, jama'a. To saboda shi, shi ya sa muke fito kuma mu ci gaba da aikin da ya ba mu mu yi. Insha Allah za mu dinga yi ƙoƙari mu fito mu yi abin da Allah ya ce mu yi, mu tabbatar maganarmu yana zuwa ko'ina. Mu tabbatar wannan wa'azi duk inda kake, idan kana so ka ji abu, zaka gane mu. Idan kana son gaskiya, dole ne ka koye bayan mu. Jama'a, za mu dinga yi ƙoƙari kuma wannan magana ana kawo shi ana so a taimaka ma mutanenmu yan Arewa. Saboda mun riga mun gani, mun riga mun ji abun da ya faru a kanku, abun inda ana ta cute ku, inda ana ta yaudare ku, abun da ana yi muku kowane lokaci, idonku bai buɗe ba. Shi ya sa kowane lokaci muna fito domin a tabbatar abin da za a yi. Idan kana so gaskiya, idan ke mai gaskiya, idan kana yunwan gaskiya, ka saurari rediyon mu. Wannan Rediyo Biafra na Hausa Service na biyu, kowane lokaci muna fito mu yi magana, mu gaya muku abin da yake faru, a toto mana wannan gwamnati asiri, a tabbatar abin da za a yi, haske ya shigo, duhu kuma ya gudu. Jama'a, kowane lokaci, kowane lokaci muna yi ƙoƙarin mu mu tabbatar a yi wannan abin, saboda gaskiya ne muke so, saboda gaskiya ne muke fada. Idan ba gaskiya ba, kar ka kira mu, jama'a. In abin ba abin gaskiya, kar ka kira mu, ba ruwanmu, jama'a. To shi yasa kowane lokaci za mu fito, za mu yi ƙoƙari, za mu tabbatar abin da za mu yi, mu san abu yana tafiya daidai, jama'a. To akan wannan abun muna da waɗansu abubuwa da za mu yi yau, da waɗansu maganan da za a yi. Za mu ci gaba da addu'a kafin mu yi waɗansu abubuwa din. Ubangiji Allah, mun gode maka, mun roke ka, mun gode maka da abubuwan da kana yi mana, kuma muna roke ka da waɗansu abubuwa. Muna roke ka akan taimaka mana irin abin da muna yi, Ubangiji Allah. Muna roke ka akan mai gidanmu Mazi Nnamdi Kanu, muna roke ka akan kasanmu Biafra, ina roke ka akan waɗansu IPOB da suke zona a duniya gaba ɗaya, duk inda suke, a tabbatar ka taimaka musu, ka taimaka musu inda suke, Ubangiji Allah. Muna roke ka kuma ka yi abin da za ka yi mu tabbatar Biafra ya zo da wuri, saboda Biafra ne shi ne haske, shi ne gaskiyan, shi ne wanda zai taimaka mutanenmu. Ubangiji Allah, wannan abun da waɗansu abubuwa muna roke ka, kuma mun san zaka ansa mana a sunan Yesu Almasihu mai ceto. Amen. To jama'a, ina da wani labari wanda zan fito da shi, wanda zan yi maganan shi kafin in sa wani magana da muka yi kwanakin baya akan kan Fulani. Ga wannan labari a Punch News. A Punch News ne wannan ya fito. Chinese medical team concludes assignment, stranded in Nigeria. An cewa wai Chinese, wai wanda suke zo kwanakin baya, wai sun gama aikinsu. Jama'a, kuna ji fa? Wai sun gama aikinsu, yanzu suna so su koma, ba jirgin sama wanda zai kai su gida. Ka buɗe kunnen ka fa ka ji magana da kyau. Wane ne zai fito yanzu a gaya mana gaskiya wai shi ne ya samu treatment, ya samu allura, ya samu menene da menene a kan wannan mutanen China wanda ya shigo? Bari mu dan karanta labarin kadan kafin mu ci gaba da maganan. The Chinese medical team, which arrived on April 8, has been unable to leave the country following the unavailability of commercial flight to Beijing, the capital of China. It was gathered that the personnel had concluded their assignment, which include assisting with installation of some equipment and sharing COVID-19 experience with the federal government. Ga abin da ana gaya mana yanzu, wannan wallahi abin dariya. Me yasa muna fito da wannan abin? Muna fito da wannan abin saboda ke ka gane gaskiya.
Kwanakin baya, minista na health, minista na jiki, wanda yake abin nan na lafiya na mutum, na jikin na mutum, shi ne ke magana wai ba ya san inda wannan mutane ke akan wannan abin ana magana. Shine wannan company na China suke fito kuma wai wannan mutane sun zo musu su yi musu aiki. To yanzu ga abin da ana rubuta, wai sun gama abin su, sun sa installation na equipment na COVID-19 din, kuma suna so su tafi. Ka gani irin karyan da ana hada? Bari dan karanta kadan. The 15 team, which include expert in infectious disease, respiratory illness, intensive care, cardiology, neurology, general surgery, and a journalist, had come to the country on the invitation of the China Civil Engineering Construction Company Corporation. The executive director, ga inda duba sunan da aka fada, an ce wai waninsu su cardiology ne, waninsu neurology, surgery, kaza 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 kaza, wai aikinsu. Amma kwanakin baya an gaya mana wai wannan mutane sun zo, wai sun zo domin su tabbatar, wai sun zo akan suna yi mana mutanen wannan company aiki. Wai waɗansu su kafinta ne, plumber ne, electrician, mai wa mechanic ma ciki. To yanzu an zo a nan kuma an ji abun, an ce wai su neurology, cardiology da waɗansu abu da aka fada. Ka gani da ana hada kariya? Ka gani da ana hada kariya da yawa a Nigeria, jama'a? Irin wannan abun shi ya sa muna fito muna gaya muku gaskiyan domin ka gane gwamnatin nan Nigeria wanda ka sani sun hada baki da wannan kamfani na China domin su yi abun da suka gan dama da mutanen Nigeria, da kai wanda ka yarda da Nigeria din, wallahi. The executive director, CCECC, Mr. Joaquin Leo, disclosed to our correspondent in Abuja on Monday that the team had been unable to leave the country because there were no commercial flight. Shi mai gidan kamfani din shi ne ke wannan magana, ga kuma aka rubuta shi a jaridar Nigeria a Punch. Punch kuma sun san wannan karya ne, amma sun ji sun publishing wannan abin. Ka ganin da kowane lokaci muna fito muna fada mana abin da inda yan Nigeria suke kashe kansu da kansu. Wai shugaban, wai mai gidan kamfani din shi ya fito ya fada wannan abin, wai ba su da jirgi wanda za su koma gida, shi yasa suke, wai sun gama aikinsu. To amma wannan journalist wanda ya rubuta abin, wanda suke publishing abin, me yasa ba za su je investigation su tabbatar wannan abin gaskiya ne? Su je su yi bincike a tabbatar wannan abin gaskiya ne ko ba gaskiya ba kafin a rubuta mana mutane. Amma idan ka ba su kudi, duk abin da ka rubuta za su bar muka, za su publishing dinka a takardunsu, ba ruwansu tun da an ba su kudi. He explained that the medical expert were still at the Idu area of Abuja, where they were accommodated. The Minister of Health, Osagie Ehanire, had said during the briefing by the Presidential Task Force on COVID-19 that he did not know the whereabouts of the Chinese visitors, stressing that they were not guests of the federal government but of the construction company. To, idan minista na health ya riga ya fada irin wannan abun kafin wannan abun ya faru, to a ina ne, a wani kasan ne, a ina ne suke je suke sa installation wannan abun, installation na COVID-19 din wanda aka fada mana an ce, bari in sake karanta wajen wanda aka fada mana an ce the 15 men team, which include experts in infectious disease, respiratory illness, intensive care, cardiology, neurology. A ina suke installing wannan abun, jama'a? Irin tambaya wanda mutum Mai kirki zai yi? Wallahi irin tambaya tun da minista din ga inda ya yi magana, kuma shi bai san wannan abun, su ba guest na federal government. Kuma na biyu, idan wannan mutane ba guest na federal government, na company ne, ya za yi musu welcome? Ya za yi musu welcome irin na federal, irin na gwamnati, kaman gwamnati ne ya kawo musu a airport? Kowa ya gani inda aka gaya musu suka shigo gida, aka yi musu welcome irin da za a yi mana mutum wanda gwamnati da kansa suka kawo suka sai musu su shigo gida. Ka gani inda ana yaudara yan Nigeria? Ka gani irin karyan da ana fito muku yanzu? Abin da ya sa ba su tafi ba, abin da ya sa ba su tafi ba, saboda ba jirgin sama. Amma ba mu san ko gaskiya ko da karya. Amma jama'a, bari in gaya muku, ba amfani mu ci gaba muna karanta wannan abun, saboda duk karya ne, karyan bare ne wallahi, karya suke wallahi. Ina gaya maka, wannan mutane, idan zaka yi tunani, zaka gane lokacin da mai gidanmu Mazi Nnamdi Kanu yake magana, yana gaya mana wai sun zo sun kawo mutanen China domin su yi mai, domin su tabbatar su bude kofa na Aso Rock, domin su bude kofa na Aso Rock, saboda kofan Aso Rock ba a hannun Abba Kyari ne aka bude da shi. Makuli wanda zai bude wannan Aso Rock hannun Abba Kyari, saboda lokacin da Buhari ya mutu, ya rasu a Ingila, lokacin idan zaka yi tunani, an ce wai Buhari ya dawo, zai koma garinsa a Katsina, zai je zona, saboda ofis nasa akwai kpera, akwai kpera a ciki. Ba wani kpera, saboda wannan mutum wanda aka ana nuna muku yanzu wai shine Buhari, ba Buhari bane, ba Buhari bane. To hannunsa bare iya bude wannan kofa. Ya zaka yi dawo kpera yana cikin Aso Rock? Ya zaka daga ina kperan baya jin tsoro, daga ina zai shigo? Daga ina kpera zai shigo a cikin Aso Rock? Kasan irin babban gida da aka gana aka gini a wajen, gida mai kyau. To shine ya saka faru yanzu, Abba Kyari ya mutu, to ba wanda zai bude wannan kofa in ba hannunsa. To an ji an kawo wannan mutane, to inda za kawo wansu ba san inda za a fada. Ga kaya inda suka shigo da gari da shi, wannan kayan abun da za su yi da shi, abun da za su yi da shi su bude wannan kofan, za su cire su sa wani sabon kofa a wajen. To shi yasa aka gaya maka wai wannan kaya sun shigo da kaya na COVID-19. To minista na health shi bai san wannan shirye-shirye daga kamfanin China zuwa gwamnati, ba wanda ya sani. To shi yasa ana ta tambaye shi, bai san abin da zai fada, yana ta wani magana. Gaskiya wanda yake cikin gaskiya ina gaya muku, ka bari wannan su abubuwa wanda ana fada, saboda gaskiya da gaskiya ba wanda zai fada shi. Kuma an hada kariya da kariya, an zo an sa shi rigan gaskiya, yana yawo, kana gani kaman gaskiya ne, amma kana taɓa shi kadan zaka gani kariya zai fito. Sun shigo wannan mutane domin su tabbatar sun je sun bude wannan kofa, za a sa hannun wani mutum daban yanzu. Maiwa za a sa hannun Aisha Buhari, za a sa hannunta, ita zai dinga bude wannan kofa yanzu. Za su shigo wannan office da boyfriend dinsa wanda kana gani yana yawo da shi, saboda wannan mutum ba Buhari ba ne. Ya kamata kowa ya gane ba Buhari ba ne. Wannan abun da shi ya faru ne. To wannan mutane sun gama aikinsu gaba daya, suna so su koma, suna so su koma. Kuma mutanen Najeriya kaman sun fara bude ido, ana ta tambaya, ana ta tambaya, ya kaza kaza, ya wannan mutane a ina suke? Shi yasa aka yi wannan abun yanzu jama'a. A nan zan siya magana dina, zan ci gaba da wani maganan da muka yi kwanakin baya a kan Fulani, domin ka tabbatar ka san abin da Fulani suke yi a duniyan gaba daya. Ya kamata ka gane in abin da Fulani suke yi.
Mai arziki ne.
Ina so su saurari wannan magana.
Cikin zuciyarsa, bil adam mai wuyan gane hali. Kakan taran wanga ai bai da ahu, babu riga ta kirki jiki nai.
Ka ce wani ai ina dai talauci, yaya kai har ka san zuciyarsa? Sha'anin mutum mai wuyan gane hali. O ɗan adam mai wuyan gane hali. Wata ran mutum ai yake kyautata ma, wata ran mutum kai kake kyautata mai, wata ran mutum kai kake muna na mai, wata ran mutum shi yake muna na mai. Gacaccen mutum mai wuyan gane hali. O ɗan adam mai wuyan.
Assalamu alaikum ‘yan uwana na Arewa, kuna saurara Radio Nigeria Hausa a nan cikin Kano Ƙofar Ruwa. Wato kuna saurara daga wajen Malam Kabiru Kano a nan Ƙofar Ruwa. A yau mun yi baƙi a nan gidan rediyon nan. Nan gidan rediyon wurin da ake faɗin gaskiya tsiraranta. Ba abin da ya shafe mu ko kai namu ne ko kai ba namu ba ne ba. Abin da ya kamata ka yi ya kamata ka yi daidai. In ba ka so mu ambaci sunanka ko kuma mu faɗi wani abu game da kai a gidan rediyon nan. Amma ko da kai ɗan uwanmu ne ko kuma kai namu ne kai abin da ba daidai ba a gidan rediyon nan za mu faɗe ta. To a yau akwai 'yan uwanmu da muka gayyata a nan gidan rediyon nan, bi izinillah za mu ɗan tattauna a game da abubuwa da yake ci mana tuwo a ƙwarya. Wato akwai 'yan uwanmu da suke nan amma yanzu ba zan ambaci sunansu ba. To za su faɗi sunansu da kansu kuma za su giya muku ko wane ne su ko kuma daga ina suka zo. Assalamu alaikum 'yan uwa. Malam na hannu dama, bismillah.
Wa alaikum salam. To, jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Bismillahir rahmanir rahim. Kuna wannan muryan da kuke ji yau a gidan rediyon nan na Jos ɗin nan shine Malam Shatima Zaria. Jama'a, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Malam na hannun hagun, bismillah.
Yawa, assalamu alaikum jama'a. Na gaida muku na yau. Ai sunana Isa Muhammad. Kar ku manta wannan Gidan Gaskiya Radio. Radio Gidan Gaskiya ba ma jin tsoron kowa sai na tsoron Allah, yanda muka ga mutane yanda ya kamata. Jama'a, ku masa ku zo kusa ku saurara mu. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum, barkanku da zuwa Malam Isa da Malam Shatima, barkanku da zuwa.
Oh, sannun ka da kai ma.
Yau muna so mu samu mu ɗan tattauna game da abubuwa da yake ya dame mu a nan ƙasanmu, saboda mun riga mun sani cewa duk wani wanda bai bi tarihi ba, to duk kuskuren da aka yi a tarihi sai an kuma maimaitawa. To yau muna so mu ɗan bincike a game da wani abubuwa, kuma in Allah ya yarda bi iznillah za ku taimake mu mu ɗan bincike a kan su ‘yan uwanmu kuma su gane abin da yake faruwa. Wato Malam Shatima, ban san ko kana tunawa da wani sarkin Yusufa ba?
Na'am. Sarki?
Sarkin Yusufa.
Eh.
Akwai wani kuskure da ya yi a wato a 19 1804. Akwai wani kuskure da ya yi wanda ya karɓi wannan ya yake da suna a Usman Danfodio.
To.
A zamanin lokacin nan, amma kuma kuskuren nan da ya yi nake gani har ta taɓa kunnensa ma yau muna shan wahalansa. To sai na ce bara in yi tambaya, wato wannan kuskuren da ya yi, ni a ganin karan kaina ban san ku ba, ina ganin kamar muna maimaita wannan kuskuren da ya yi. To na ce bara in gayyace ku yau da kai Malam Shatima da kai Malam Isa kuma tattauna wannan abun, saboda su talakawa wanda suke sauraron mu za su san ko menene gaskiyansa, saboda mu mun fi so a gaya mutum gaskiya, mu gaskiya za mu faɗa, kuma abin da za ka yi da gaskiya shine ba mu sani ba, amma za mu gaya maka wanda yake ita ce gaskiya. To yan uwa, da Allah yana so ku ba mu hankalinku nan da muke dan tattauna na zan dan musu wayansu tambayoyi ne ko mu sa mu tattauna wanda bai san wani abu ya gane daga ciki. Wato Malam Shatima, bismillah.
To, jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Bismillahir rahmanir rahim.
Wato ko Mallam Rabe, tambayan nan da kai min lalle tambaya ne mai taɓin hankali, wanda ni karan kaina na san da yawan talakawan ƙasar nan ba su san yadda aka ƙasar nan aka haɗo ta wai ya zama ƙasa ɗaya, wai har ana ba ta suna Najeriya. Wanda ni karan kaina na san a tarihince yadda aka haɗa ƙasar nan ya nuna an haɗa ƙasar nan a magudi. In na ce magudi, wato ‘yan nasara su suka baro ƙasansu, a turanci ake kiransu British, da suka shigo ƙasan nan, wato ko akwai shi ainihin wani babban azzalumi da ake kiransa Lord Lugard, wanda muka san shi milikin da yana miliki a can India.
Hakika.
To da yake miliki a can India, ko me ya bugo shi ya haɗo kan ya bugo wannan bawan Allah ya shigo nan ƙasan ya haɗa mu. Lokacin ko na san a tarihince a yadda muka tarihi ya nuna mana, arewa na zaman kansa, kudu maso kudu na zaman kansa, kudu maso yamma na zama kansa.
Hakika.
Kuma kowanne na da al'adansa da addininsa da fahimtansu. To kada wannan bawan Allah ya bugo daga wannan ƙasa Indiya ya shigo mana Najeriya, ya shigo mana Afirka, ya zo ya haɗa mu a magudance. Saboda me yasa na kira shi magudi? Shine ya za a ce wai an ƙirƙiro ƙasan nan a 1914, amma manya-manyan mutanenmu da aka ce wai su suka rab da hannu, su suka sa hannu suka amince cewar a haɗa ƙasan nan, amma a lokacin duk su yara ne. Saboda na duba wata ko a 1914, Sarki Yufa, a tarihince an nuna mana wannan kuskuren da muka yi da ya karɓa wannan shugaban Bafulatanin nan Dan Fodiyo, da muka karɓe su sai ya kashe mana shugabanmu Yufa a Sokoto. Yanna dalilin da ya sa yau Fulanawa Bafulatani su suka mallaki arewa, suke mulkin arewa yau, shine kurakurai da manyanmu suka yi. Saboda haka wannan kurakuran shi ya sa yau muke son mu gyara, mu tabbatar cewar ba zai ƙara saduwa ba, ba zai ƙara faruwa ba. Saboda me? Ku duba yadda suke damunmu, ku duba yadda Fulanawa Bafulatani suka kwashe mana rabin ƙasa da shanayensu da wayansu abubuwan da suke aikatawa. Kuma saboda wannan kurakuran shi ya sa ba mu so ya faru. A zamanin wannan malam, kana ji na malam?
Hakika ina sauraron ka, Malam Shatima.
Yawa. To, a zamanin milikin Yufa, da muka wannan kuskure da Yufa kure ya karɓi wanda sarkin Sakwatan, sarkin da ya zama wannan sarkin da ya mallaki ƙasar nan a Sakwato, idan ba don saboda mun aikata muka gyara kanmu, idan ba mun samu mun gyara kanmu yanzu ba, wannan kurakuran ya ta fuskanta. Shi yasa kuma aka don saboda ƙasar nan amma gudance aka haɗa shi, shi yasa ƙasar nan har yau bai samu ya haɗu ba. In ba mu matasan yanzu mun tashi mun gyara kanmu ba, wannan kurakuran zai ta ci gaba yana faruwa ne. Kuma idan ya ci gaba yana faruwa, zai damu ci gabanmu. Ina fatan na baka amsa daidai da yadda ka tambaye ni.
Hakika, hakika, magananka haka ne. To, ai kuma akwai wani abu da nake so tambayan nan, wato ni kaina ina ta wa kaina wannan tambayar, in tambayan sake maimaitawa, wato Da aka harhaɗa ƙasar nan, ɗazu kana magana, ka yi maganan haɗin ƙasa. Yarbawa suna zaman zaman kansu, su ma Inyamurai, mu ma nan arewa muna zaman zaman kanmu. Wani bature ya zo daga can ƙasar waje ya zo, to ai akwai wani alim 18, alim 1918 da aka ce wai an haɗa ƙasar nan. To ai tambayan da nake yi, mutane wanda kuma aka ambaci sunansu aka ce su ne suka sa hannu aka haɗa ƙasar nan, a lokacin shekarunsu da aka haife su kuma da wannan shekaran da aka rubuta aka ce lokacin aka samu haɗin kai ƙasar nan, ina gaba ɗaya ba ne ba. To yi nake tambaya, kai ko zaka yi wa 'yan uwa bayani su gane sosai game da wannan abubuwan? Ban fahimci ko ka gane abin da nake nufi ba.
Da Allah dan maimaita saboda wannan dan maimaita maganarka, dan maimaita, na son fahimce ka da kyau.
Na ce maka, na ce ma ƙasar nan tamu ita Najeriya, a turance aka ce 1914 aka haɗa ƙasar nan, ko ba haka ba?
Haka ne.
Kuma akwai wa'inda aka haɗa ƙasar da sa hannunsu.
Haka.
Sunansu akwai wani ɗan Inyamura sunan Hizik, akwai Awolowo, ko kwa?
Haka. Ba shakka.
Kuma akwai Tafawa Balewa,
Ba shakka akwai. Haka ne.
akwai wani M. Okpara,
Haka.
akwai kuma Ahmed Bello.
Haka ne.
To na ce shekarar da aka ba mu cewa ita aka haɗa ƙasar nan, wato 1914, da su shekarun da aka haife su, shi nake so ka tace ka san ko shekaran da aka haife su su ne a gaba ko kuma da aka haɗa ƙasar ita ce a gaba. Wato akwai munafurci a haɗin ƙasar, shi nake so mu tace mu gaya wa 'yan uwa su san a lokacin da aka haɗa ita ƙasar ta Najeriya kuma mutanen nan lokacin da aka haife su. Ban fahimci ko ka gane ni ba yanzu.
To, a na fahimce ka, dan gada ɗau na fahimce ka.
Gode. Na gode.
Wata ko ni ma na gode maka da wannan tambayan da ina gya maka rabin ƙasan nan, ina gya in ba shugabanninmu ba, ba wanda ya san wannan tarihin nan a ƙasan nan. Amma dai saboda daƙiƙancinmu da rashin kishin ƙasa, kishin arewa, mutanenmu da suke takaman wai suna da ilimi ba cikinsu da suke fito su yi tambaya. Kuma ina maka bayani, wallahi tallahi duk abin da duk ginin da aka yi da ba a fara da foundation ba, ginin nan fa sai ta rushe. Me yasa nema wannan karin magana?
Wallahi kuwa.
Ya za a yi a ce to ina so in ɗauko ma shi dalla dalla ɗaya ɗaya yadda za ka fahimce mu da kyau da masu sauraron mu kuma su fahimce mu. Kuma muna ce mu duk wanda ke son ya ja da mu ya zo gidan rediyon nan a kira ni, ka kare ziyarta na, ka kare gayyace ni, na zo gidan rediyo mu gaddaman nan. Don saboda abin da ya cika ƙasan nan ba abin da ya cika ƙasan nan shine azzalumai da miyagu marasa tsoron Allah. To na ɗauko maka da farkon shugaban ƙasar Najeriya nan wanda suka kira Najeriya, an haife shi 1904, wata kun 1904, 1904 aka haife shi. Sai aka haifi Awolowo 1909, aka haifi Tafawa Balewa 1912, aka haifi Muhammadu Ahmed Bello aka haife shi 1910. Sannan aka haifi Okpara, wato ko mutumin kudancin nan kenan, 1920. To amma tarihi na nuna mana cewa an haɗo Najeriya nan, wai kuma mutanen nan da na ambato maka ƙasan nan su suka amince cewa ba wanda bai san Awolowo shi dan mutumin kudu maso kudu, ba wanda bai san Azik ya zo daga kudu maso yamma, ba wanda bai san Ahmadu Bello shi mutumin arewa ne, ba wanda bai san Tafawa Balewa. To amma a lokacin da aka haifi mutanen nan da na ambato muku, dukan su yara ne. Tarihi ya nuna mana cewar mutanen nan su yara ne. To waye ne ya zo ya rubuta ta hannun nan? Saboda shi wannan bawan mutanen nan da na ambato muku duk ƙananan yara ne. Wannan na shekaran shi 4, wannan na shekara 8, wannan na duk ƙananan yara ne. To su wa suka zo suka rubuta ta hannun Najeriya ya zama ɗaya?
Alamun cewa wannan da ƙasar nan, shi yasa yau kaga ƙasar nan yau ba rashin imani. Shi yasa yau kaga ƙasar nan ba abin da yake yi da ke ci. Shi yasa kaga ƙasar nan bai ci gaba. Shi yasa kaga ƙasar nan talauci ya mana yawa, saboda ba yi shi dan saboda Allah ba. Ba mutumin Allah da Annabi ya zo ya haɗa ƙasar nan ya ba ta suna a Najeriya ba. Tarihi kuma ya nuna mana wannan bature mutumin nasaran nan da ya taho da shashanci shi daga India ya shigo ƙasar nan, ya zo da wata karuwarsa da ake kiranta, mai ake kiranta ma, fa mene, fasola ko mene, wani cikin sunan turawa ma da ni karan kai na ma ban iya ambatarsa.
Wata suna a rikice haka.
Saboda me za mu yadda? Eh, wani shegen sunan turawa da aka makara mata. Saboda me za mu yadda wata karuwa ta zo ta ba mu suna? Ya za mu yadda? Ka gani? Saboda mun zama sakararru ne tun daga farko. Shi yasa yau in ka yadda wani ya zo ya baka suna, ya ce maka ga yanda za ka zauna, wai yan nan dai da aka sanka da shi ba daidai ba ne, to wallahi ka zama ko baka ba, kai ba kowa ba ne in ban da ɗan akuya. Wata ƙunshi ke da ƙwaƙwalwa. Shi yasa yau kaga ƙasar nan duka yau muna fama da halayen da muke fuskanta. Ka gani? Wannan karuwan nashi da ake kiran Flora mene, Flora Shaw ne ko Flora mene ake kiranta, ita ta zo ta ba da ƙasar nan suna Najeriya. Ba wai matan shi ba, matan shi ba ne. Tarihi kuma bai nuna mana wai wannan da ya mulki ƙasar nan wai ya yi aure ba. Tarihi bai nuna mana shi wannan mutumin nan ba mutumin kirki ba ne, saboda bai da aure, bai da komai, ɗan shashasha ne kawai ya bugo ya zo ƙasar nan ya ba mu suna. Sai ka ce kare, saboda kare ne kaɗai za ka kira shi ka ba shi suna yadda ka ga dama. Mu kuma matasanmu da yake suna da ƙika sai suka karɓe taka. Ina fatan na amsa maka maganarka, Malam Rabi.
Hakika na gode, Malam Shatima. Wato wannan bayanin naka na fahimci da ita. Kuma a yanda ka ce, ka giya mana ka ce wannan tarihin in ba sa'a ba mutum ya yi ba wanda zai taɓa sanin tarihin nan. Kuma wannan gidan rediyon, abin da ya sa muka kafa gidan rediyon nan saboda muke sanar da mutanenmu game da tarihi. Wato Malam Isa, ban fahimci ko kana nan tare da mu ba.
Insha Allah ina tare da ku.
Ok, Malam Isa, don Allah kai ma zan ma wata 'yar tambaya, amma za mu je shan ruwa mu dawo. Bayan mun sha ruwa mun dawo, bi izinillah zan ma wata tambaya, kuma ina so ka fito ka giya mutanenmu gaskiya, kar ka ɓoye komai, saboda ka san wannan gidan rediyon gaskiya ne. Gidan rediyon nan gidan rediyon gaskiya ne inda ake faɗin gaskiya tsirara, ba mu jin tsoron kowa, kuma mu ba mu gudu, ba mu ja da baya. Kowane ne kai, mu mun tsayawa talakawa ne, mutane wanda ka san ba za su iya magana ba, mutane wanda ka san ba su da komai, su ne muka tsayawa, kuma bi izinin in Allah ya yarda sai mu fitan musu da haƙƙinsu. To sai mun dawo shan ruwa in Allah ya yarda.
To jama'a, na san kuna sauraron maganan su. Wannan magana mun yi shi kwanakin baya. Menene ana so a fada a wajen? Ana gaya mana ana so a tabbatar kai ka gane inda Fulani suke shigo Nigeria. Inda Fulani suke shigo Nigeria suke lalata kasan gaba ɗaya. A 1804, shekara 1804 shine wannan abun ya faru. Sarkin Yusufa shine sarkin Gobir. Lokacin kasan Sokoto sunansa Gobir. Kuma Hausawa masu kirki ne, suna zona kawai shine Othman Danfodio suka shigo musu, aka bar shi haka kawai suka shigo suka lalata komai da komai inda ike faru. Haka kawai aka kashe har sarkin Yusufa din da waɗansu mutane wanda suka ki irin halin da suke nuna daga baya. Jama'a, me yasa ana fito da wannan abun? Ana fito da wannan abun domin kai ka tabbatar, domin kai ka gane abun da yake faru, domin kai ka Ka gane abin da yake faru. Bari mu ci gaba da jira maganansu.
Isa, in muka dawo shi ma zan masa wata 'yan tambaya a game da kuskure wanda shi Sarki Yusufa ya yi a karɓan lokacin da ya karɓi shi Usman Danfodio. To Malam Isa, na fahimci kana gane abin da nake nufi. Yanzu zan ma wata tambaya don Allah game da abin da shi wato ya yake da suna Sarki Yusufa da ya yi da karɓan shi Usman Danfodio, wato abun da ya yi har yau nake gani wannan matsalar shi ne yake damun mu har yau. Na ce nake so in tambaye ka me ya fahimtar ka kuma me ka gane game da abubuwan nan da ya tafi a lokacin nan ko kuma tarihi yadda ya giya mana, me ka fahimta? Malam Isa, bismillah.
Yauwa, assalamu alaikum jama'a. Na gaida muku yau. Mun dawo yau mu ga mutanen mu yadda ya kamata da abin da ya kamata da su ji kenan. Amma wata kun Mallam Rabi, na gaida mara tambayanka.
Na'am.
To abun da nake nufi da abun da zan ba da mutane akan wannan maganan, ai cikin shawara na zan fara da tambaya daga abun da wannan gidan garin nan da ake cewa Najeriya. Don mun gan shugabanmu da babanmu na so da wanda aka ce mun cewa wai suna sun dore hannu, sun dore mai gindi wajen wannan mutum mai sunan shi nan Lord Lugard da karwan shi, matan nashi karwa Flora Shaw. To wato yanzu kam akan cikin zuciyata da hankalina na yi shawara, na yi tunani, kuma na duba akan abun mamaki ne. Wallahi tallahi yanda aka dore Najeriya wannan, wallahi abun mamaki. Ya za a iya ce mun wanda shekaran shi ai shekaran 10 kamar Zik wannan shine ai tsoho akan shi. Ka san shi abun shekaran shi shekaran 904. Kuma an ce mun Najeriya an dore wannan Najeriya 1914 ko?
Hakika.
To su a kansu ya za a iya ce mun wai shi mana ya gama makaranta. To daga ina ne ya samu ilimi da izini da ƙarfin sa hannu da dore mai wannan gindi wanda ya zo daga abin daga British, wai wannan mutum Lord Lugard, kuma a ce mano wai su da kansu sun zo sun dore hannun nan su ke sa Najeriya ya zama guda. In ba abin mamaki ba mallam, don Allah ka duba wannan abin. Ka gane abin da nake nufi? Ka gama gaskiya, gama gaskiya.
Hakika na gane.
Tambaya na kuma a cikin wannan magana, har daga lokacin da Usman Dan Fodio wannan ya kashe Malam Yusuf wanda ya kawo shi daga Chad cikin wannan ƙasar Najeriya. Kasan tun lokacin nan komai abu ya bata. Amma in tambaye ku ko in jama'a mu Hausawa, wai ya kawo Lord Lugard cikin Najeriya? Shi da wani suka yi magana dore mu gaba ɗaya da Najeriya nan, ga Yorubawa, ga wannan Inyamiri, ga mu Arewa. To shi da wa ne suka yi ma meeting, sun taro, sun sa hannu kuma a dore mu wannan gaba ɗaya Najeriya nan? In ba abin mamaki ba mallam, don Allah. Amma shi na bin ya sana ga mutanen mu kasan Najeriya. Yawwa, ai mutanen mu, to ga muku gaskiya, don gaskiya ya yi. Don Allah ku duba mun wannan abin sosai. Don aka ce wai Najeriya wajen 1914 su ai su dan banza wanda suke hito daga gidan ƙwaya, daga gidan shashashen nasu, kuma su zo cikin Najeriya su ce mana mu cikin arewan da muke, ga Yorubawa, ga Igbo, su wannan Inyamurai, kuma sun shigo daga wannan kasa, kuma sun tara mu Suka ce min wai zai mu zo ma a ɗaya. To ta wata kun a tambayan da nake son tambaye ku da na tambaya ɗaya, ka gani in kwatanta muku yadda yake. Zik shekarar haihuwar shi, shekarar haifun na shi da dorin na Najeriya wannan, shi Zik lokacin nan shi ai da kan shi ai shekaran 10. To ka gani, to Awolowo fa shekaran shi da wanda an dore Najeriya wannan guda guda nan, shi ai shekaran shi shekaran 5. To ga Tafawa Balewa, shi shekaran shi da lokacin da an dore na Najeriya wannan gaba ɗaya, shi shekaran 2. To Ahmadu Bello Way shi da kan shi shekaran 4. To ga Mike Okpara kuma an gama da wannan guda shekaran 6 da aka dore wannan Najeriya guda aka haife shi. To ya zai ku iya ku tashin jama'a ku ce mun gawa wannan abun in ba wayo ba? Wallahi na yi shawara, na yi tunani, na duba akan wannan abun, wallahi tallahi abun mamaki ne, abun wayo da abun da bai ma kamata ba. Shine abun da ya sa abun da ya shahe wannan sunan da aka ce Najeriya duka ba wanda zai kai samu gaskiya. Don dore kasin gama wallahi kowa da kowa wanda aka ba da izini kuma ya yi magana kan Najeriya wannan, dukan su ai barayi na, dukan su ai barawo. Har daga Usman Dan Fodio, kasan Usman Dan Fodio Yusuf a sarkinmu na da lokacin 1804, wannan Usman Dan Fodio daga desert, shi wanda bayi da abinci, bayi da gida, bayi da kwan yadda zai iya kwana, an kawo mai cikin gidanmu dun addininmu guda. To gashi bayan wannan abun da shi da kinshi ya doko ya yi salama ya sarkin Yusuf wai ya kashe shi. Lokacin nan da ya kashe Yusuf, shi da kanshi ya turo mai mutanensu sun shigo akan Najeriya nan, sun shigo ma sun zama shugaba, su ma sun fara da sa magana, su ma sun fara yi dandoko, sun fara yi komai da komai. To yanzu nan da sun fara, lokacin nan da sun kashe sarkin namu nan, mutane wanda suka a lokacin nan, me ya sa ba wanda ya taso yanzu ya tambaya ce wai me ya sa Yusuf an me ya sa, me ya yi mai dan Usman Dan Fodio wannan? Ba wanda ya tambaya har yanzu. Amma yanzu shine abin da ba abin da ya sa cikin Najeriya wannan Usman Dan Fodio ya shigo kasansu, ya kawo mai dan wansu da iyansu da ɗiyansu da duk da komai da komai sun shigo Najeriya don sun gani kamar Najeriya a fili ne. Kasan fili ba wanda yake da ba na wani ne ba. Kasan cikin fili kowa ya kama kowa yana suna shigo suna fita. Amma ya gani kasan mu na arewa nan kamar fili na. To mu da kanmu wanda yake da wannan kasa ba mu doka shi kamar wani abu ba, amma shi ya gan filin nan, wallahi fili wanda zai iya samu ai ya fara abin nan, abin da aka ce sana'a. To ya shigo ya koma ga abin nan garin su, ya kawo mai abin nan mutanen nasu. To da wannan da yake yi abin nan da bai kamata ba, shine ai mai sha-sha-sha wannan da ya kira wa mai sunan shi Lord Lugard ya shigo a Nigeria nan. Amma ku diba cewa shi Lord Lugard shekaran shi ma da na Usman Dan Fodio ba ɗaya ba. Da na ga muku ku kwatanta sosai. Usman Dan Fodio yanda aka ya same wannan mutum Lord Lugard, shekarun nashi wai shekara 2 ne yake. Ya zaki aka ce min wai wanda yana shekaran 2 ya fara yin magana ne, ya tashi ya fara tafiya ne, bele mai yin magana, bele sa hannu akan takarda, ko ya gama abin karatu? Mutane mu duk Allah ku tambaye wannan abun, in ba da gaskiya ba ku je dai ku tuna ku duba dai wannan abun. Ya zai su iya su ce wai Tafawa Balewa ai sarkin namu Usman Dan Fodio ne, wai lokacin da an dorme Najeriya shi shekaran shi shekara 2.
Wallahi tallahi ga muku gaskiya, wallahi wannan baban ɓanna ne. Wallahi baban cuta ne wannan, wallahi tallahi, billahi lazi ni ga muku. Dun tambaye ku yanzu, su wayannan wanda sun durmi mun a zuma guda. Tambayan da nake so ku tambaye kanku kowa da kowa, waye ne su da suna a gaban ko wanda suna a bayan Lord Lugard suke sa hannu a ce wai wannan Najeriya? Ye, mutanenmu, tambayan nan da na ga muku shawara wannan. Wane ne inda Tafawa Balewa shekaran shi 2 lokacin da an durbe Najeriya? To wane ne da wane ne ga wasu da wasu abin nan, wannan shekaran 2. To ya zai su iya su ce mana ina wai su shugaban da sarki da kowa wanda suna da ilimi da wanda sun sa hannu su fita waje su ba mu sunansu. To kawo takardun nan da gudun nan da an sa hannu mu gani. Shine abun da ya sa Fulani wannan suna ko'ina suna kashe mun mutane. Ba su iya mu yi magana, ba su iya mu yi siyasa, ba su iya mu yi sana'a, ba su iya ma mu idonmu ya waye. Dun ko'inan da ka shigo, dukansu suna ko'ina, dukansu suna cikin custom, dukansu suna cikin shugaban komi da komi akan wannan kasa. Don shi ne abin da ya sa in ka kawo magana restructuring za a ce ma a'a, ka ce wai a sake mun dan dokun nan na abin nan ce musu to wannan president a sake mun, kuma za su ce ma a'a, don sun cewa da kasan abin da ya sa sun cewa wannan ba kasan nasu ba, wai sun shigo shugaban na kasan nan akan wayo. Don ka hida musu a hannun wanda suke ci abinci ba zai su iya su cin komai ba, don yanzu ba su da gari. In ka kore su yanzu ba abun da su koma. Su ma sun zama kasanmu kuma sun mai da mun bako. To yanzu kam.
Wato Malam Isa, na fahimci magananka kuma abubuwan da ka faɗa a nan gurin daga kai har Malam Shatima, in Allah ya yarda zai taimaki talakawanmu. Kuma abubuwan nan da kuka faɗa, ni ma yanzu kun ƙara waye min ido. Dama na ɗan sani ɗan kaɗan, amma yanzu kamar kun buɗe mun ƙwaƙwalwa na. Amma yanzu kafin in ce komai, za mu je shan ruwa, don Allah ka tsaya cak a inda kake. Za mu kuma dawowa. Za mu kuma dawowan Allah yadda zan tattauna kuma zan gaya muku abin da na fahimta a game da abin da Malam Shatima, wato dihi Malam Isa, abin da suka faɗa game da yadda aka tahi ita ƙasar nan ta Najeriya a yadda aka kafa ta. A yanzu dai na fahimta cewa ita Najeriya a munafurce aka kafa ta, ko da yake kuma tsaya cak, ina nan dawowa, za mu je shan ruwa. Ga mu nan za mu dawo yanzu, za mu fahimtar da ku abin da ba ku sani ba. Allah ya taimake mu.
Abu riga ta kirki rigi nai. Ka ce wani ai ina dai talauci, yaya kai har ka san zuciyarsa, sha'anin mutum mai wuyan gane hali.
Assalamu alaikum ‘yan uwa. To a yanda muka gaya muku ɗazu, mun ce ku tsaya cak, muna nan dawowa. Malam Shatima ya riga ya fahimtar da ni, ga kuma Malam Isa ya ƙara buɗe min ido. Wato abubuwan da na koya a yau a zaman nan naku na yau, in dai Allah zai taimake ni ko domin ke gayyacen ku a nan, zan san abubuwa da ban sani ba, saboda abin da ka san ba a koyar da ni ba a makaranta, a yau ga ku biyu kun koyar da ni, ba duka ba zagi. Allah ya muku albarka. Wato game da maganan da muke a nan, wato ni karan kaina yanzu na gane cewa ita Najeriya a munafurce aka kafa ta. Me yasa na ce haka? To ita ƙasa ce wannan da aka kafa ta da 1914 aka kafa ƙasar nan. To akwai mutane da aka ambaci sunansu aka ce da sa hannunsu, wato da sa hannunsu aka ƙirƙiro ita ƙasar nan Najeriya. Dama can ita Najeriya kafin a ƙirƙiro ta, a game da magana da Malam Isa ya faɗa cewa akwai wani Bayarabe yana nan, shine Lord Lugard, wato ya taso daga ɓangaren Indi.
Daga can ya taso, ban san kowace iska ce wacce ta bugo shi, sai ya taho nan Afirka. Da yake mutanenmu lokacin ba mu waye ba, ko tsoffinmu ko kakanninmu ba su waye ba, shine ya rikitar da su, ya samu din ya kunna masifan da yake muke har yau, ita muke cikinta har yau. To, mutane biyar aka ambaci sunansu nan, aka ce wato su ne wanda yake da sa hannunsu aka ƙirƙiri ƙasar nan. Don Allah ka tsaya inda kake kuma ka saurare ni sosai, saboda abu ne kaɗan zan fahimtar da kai a nan. Mu dai kanmu nan mun sani cewa yaro ɗan shekara 10 da yaro ɗan shekara 5 da yaro ɗan shekara 4 da yaro shekara 2 da shekara 6. Ban san ko yaran nan ba za su iya tsayawa ƙasa a sa hannu a ƙirƙiro ƙasa? To me yasa na ce haka? Ita ce ƙasa aka ƙirƙiro ta ga alim 1918 aka ƙirƙiro ƙasar nan. Haƙiƙa. To shi wato hi Zik Shagari, wato Inyamuri kenan, an haife shi ga alim 1904 aka haife shi. To ita kuma ƙasa an ƙirƙiro ta alim 1914. Wato in ka bambance, in ka ware, za ka san cewa lokacin shi Zik shekararsa 10. To shi Awolowo shi kansa a lokacin an haife shi ga alim 1909. To ita kuma ƙasa an ƙirƙiro ta ga alim 1914. To he ka bambanta, in ka tara ka cire, za ka samu cewa lokacin shi Awolowo shekararsa 5 da sa hannunsa aka ƙirƙiro ƙasar. To shi kuma Tafawa Balewa an haife shi ga alim 1914. Ita ƙasa an ƙirƙiro ta ga alim 1918. Me yasa in na faɗa he in maimaita? Ina so abin da ta shiga cikin kunnenka, ta shiga cikin ƙwaƙwalwarka, ta tsaya, ka tabbatar da ita ƙasar Najeriya alim 1914 aka ƙirƙiro ta. Shi kuma Tafawa Balewa an haife shi ga alim 1912. A lokacin shi Tafawa Balewa shekaransa 2 da sa hannunsa aka ƙirƙiro ƙasar. To akwai shi Ahmed Bello. Shi Ahmed Bello an haife shi ga alim 1910. Ita kuma ƙasa an ƙirƙiro ta ga alim 1914. To lokacin shi shekaransa 4. To akwai kuma wani shi ma gashi nan sunansa Mike Okpara. Shi Mike Okpara an haife shi ga alim 1920. Ita kuma ƙasa an ƙirƙiro ta alim 1914. To ‘yan uwa, kuma yi tunani kuma gaya kanmu gaskiya. In dai sun ƙi su gaya mana gaskiya, mu kanmu za mu gaya kanmu gaskiya. Saboda me yasa muka ƙirƙiro rediyon nan? Saboda buɗe ido kowa ya gane. Shi Shagari shekaransa 10, shi Awolowo shekaransa 5, shi Tafawa Balewa shekaransa 2, shi kuma Ahmed Bello shekaransa 4, kuma da hi Mike Okpara shekaransa 6 aka ƙirƙiro ƙasar. To mutane, za mu gaya kanmu gaskiya, za mu san cewa ita ƙasar Najeriya tun annashinta wato munafurci ne. In ba munafurci ba, to munafurcin shine yau ya haifi magudi wanda yake cikin siyasa. A yau za ka ga wane ne an fito da sunansa, shine za mu jefawa. Bayan mun zaɓi wanda muke so, sai su je daga ƙasa su ƙwaƙulo wani munafiki su jefa mana, su ce shi muka zaɓa. Ita munafurcin nan shine ya haifo magudi wanda muke ciki yau, shine ya haifo duk masifan da muke ciki yau. To in za mu gaya kanmu gaskiya, akwai wata tarihi har yau nan da nake so nan ƙwaƙulo. Wato shi Sarkin Yusufa, ka san mutum ne wanda yake mu Bahaushe, mu Hausawa, mutane ne wanda yake muna karɓin kowa. In ba a nan ɓangaren arewa ba, ba inda za a ga duk wani yare ya zo. Nan arewa ne za mu to hi Inyamuri. An nashi ita lokacin da nake tattauna da wani Inyamiri, na tambaye shi, wato kai Inyamuri ne? He ce mu wai a lokacin da suka zo kasan mu ne su ba su iya yare ba, sai suka ce wai ba ni ruwa. To ita ba ni ruwan abin da take nufi Inyamuri. Shi ne yasa mu baki muna karɓan sa hannu biyu biyu. To shi akwai wani hi sunansa Usman Danfodiyo. Shi Usman Danfodiyo Mutumin Gini ne, tun daga Gini ya taso ya taho. Da ya iso ita wannan ƙasar nan namu da Allah ya bamu, shi kuma bawan Allah nan shi Sarkin Yusufa sai ya karɓe shi hannu biyu biyu. Nan ko shi bai san ba cewa ya karɓi makasinsa. So she bayan shekara 4 shi Usman Dan Fodio sai ya ajalin shi Sarkin Yusufa, sai ya zama shugaba a shi Sokoto. To tun lokacin shi ne tun lokacin ya ci gaba daga nan Sokoto ya shiga Kano. To duk inda ya je suka yi magudin nan, suka yi munafurcin nan nasu, in suka karkashe ko kuma suka karɓo ƙasan, sai ya ajiye mutum ɗaya. Wato shine aka yi emiyoyi wanda ka gani yau. In ba arewa ba, ba inda za ka ga wani emir. Duka arewa yanzu kuma in ka bibita ka tantanta, dukansu Fulani ne. To Fulani hina suka zo duk suka ƙwace mana abubuwanmu, suka rikitar mana da kanmu. Me yasa suka mana haka? Saboda muna bautawa Allah, sun ce mana musulunci. Da zara sun ce mana musulunci muka karɓe su cewa su ƴan uwanmu ne musulmai, ba mu san ba cewa su munafukai ne. Wato sun sa farin riga nan ko baka san su baƙaƙe ba ne ba. To mu farin rigar da muka gani shine yasa bawan Allah nan shi Sarki Yusufa ya karɓi shi Usman Dan Fodio, ya fara munafurcinsa. Shine tun suka rufe mana ƙasan arewa. Da yake mu dama ka san mu ba mu yi makaranta ba, ba mu yi makaranta ba, shine dan sun saba mu yi makaranta ba shine suke sa suke mana yawa da hankali. Amma bi iznillah yanzu mun riga mun fito, kuma wannan munafurcin za mu ɗeda ta. To in ba haka ba, me yasa shi ƙasan Inyamurai babu emiyoyi? Me yasa shi ƙasan Yarabawa babu emiyoyi? Astagfirullah, na tuna akwai ƙasa biyu da suka kama a ƙasan Yarabawa. Da suka je ƙasan Yarabawa za su mulke su, su Yarabawa he suka fada su da fada, shine suka fita. To shi ka zo ƙasan Kwara. To ƙasan Kwara yau in ka duba za ka ga emir. Me yasa ka ga emir? Saboda su wa'annan su ne suka mulkanta. Ita ma Kogi haka take. To mu ƴan uwa shine nake giya muku wannan kuskuren da shi Sarki Yusufa ya yi a 1804, shine ajalinsa ga alim sha takwas yi. ‘Yan uwa, ya kamata kuma tayi tsaye kuma san inda dare. So ita Najeriya in ba munafurci ba, in ba jaraba ba, in ba masifa ba, in ba tashin hankali ba, in ba rashin zaman lafiya ba, ba abin da za ka samu a Najeriya. Su shugabannin namu munafukai ne, su shugabannin namu a munafurci aka haife su, su shugabannin namu 'yan iska ne, su shugabannin namu a cikin munafurci suka tsinduma kansu. Wato munafurci, me yasa na ce ma munafurci? Su ne za su baka abinci da hannun dama, kana fama za ka sa abincin nan a bakinka, za su sa hannun hagu su kafo ka. ‘Yan uwa, ya kamata kuma buɗe ido, ‘yan uwa, ya kamata kuma san inda dare ya mana. ‘Yan uwa na wa'innan da na gayyata a nan gidan rediyon nan ta gaskiya, a nan gidan rediyon nan da yake faɗin gaskiya, a nan gidan rediyon nan da muke ɗaga gaskiya, ba ma tsoron kowa, saboda mun san cewa ita gaskiya dokin ƙarfe ce, kuma dole mu faɗa gaskiya, ko kai wane ne, ko daga ina ka fito, ko ina zaka, ba mu tsoron ka, ba mu gudu, ba mu ja da baya. Mun riga mun tabbatar cewa su wa'innan talakawa da muka tsayawa, in dai Allah ya taimake mu suka samu incin kansu, ranan gobe kiyama sai Allah ya biya mu. Mu tsakani da Allah muna shan wahala. Da nake maganan nake maimaitawa, ai kamar in falle da kuka, saboda yanzu bayin Allah nan da Allah ya kawo mana gidan rediyon nan sun zo sun buɗe mana ido. Ita Najeriya an kafa ta ga 1914, kuma waɗanda suka kafa ƙasar nan su ne Zik Shagari da shi Awolowo da shi Tafawa Balewa da Ahmadu Bello da Mike Okpara. To dukansu malam, inda za mu giya kanmu gaskiya, shi Tafawa Balewa lokacin ma ina ga bai ma san hannunsa ba, bai san damansa ba. To ya zai ya kama biro har ya sa hannu a tashi ƙasa? Kuma giya kanmu gaskiya.
Ko kuma yanzu kai kanka karan kanka inda kake saurara na, za ka taɓa ganin yaro da yake shi shekaransa 2 ya zo a sa hannu da shi a tahi ƙasa? Gaskiya za mu faɗa. Ka san su gwamnatin nan namu, su ba su son mu faɗa gaskiya. Shi ne ya sa ko a makaranta wannan abubuwan da muke koyar da ku yau ba wanda zai taɓa koya ma. Saboda in kana malami ka koyar da wannan abin, to wallahi in dai baka yi hankali ba ka shiga masifa. A nan yau da muka tsaya nan muke giya muku gaskiyan nan, mu ma kanmu ba mu ɗira ba. Amma bi izinillah Allah kaɗai zai ƙwace mu, kuma Allah zai taimake mu. Don Allah wannan kuskuren nan da shi Sarki Yusufa Bello ya yi, shi ne muke maimaitawa. Amma yanzu za mu koma shan ruwa, da Allah ka tsaya cak, in Allah ya yarda za mu kuma dawowa. Zan shigo da Malam Shatima, zan shigo da Malam Isa su ɗan ba mu shawara abubuwa da ya kamata mu yi da abubuwa da bai kamata ba mu yi. Allah ya taimake mu kuma Allah ya jagoran mu. Amin, amin. Sai mun dawo.
O ɗan adam mai wuyan gane hali. O ɗan adam mai wuyan gane hali. Duban gida har da daji ka gane. Sun zan adam mai wuyan gane hali.
Assalamu alaikum ‘yan uwa. Wato mun kuma dawowa ita wannan gidan rediyon. Gidan rediyon nan ita ce inda muke faɗan gaskiya, kuma Allah ya kuma dawo da mu lafiya. Za mu ci gaba da buɗe ido wanda muke wa 'yan uwanmu nan arewa wanda yake ba su san tarihi ba. To tarihi ita ce muke wannan tace muku don ya kamace kuma ku gane abin da muke nufi. To akwai su baƙin nan nawa wanda na ce ma su ne suka buɗe min ido. Tsakani da Allah, Malam Shatima da Malam Isa, Allah ya muku albarka. Allah ya ja zamanin ku, zuwan ku nan gurin tsakani da Allah ya buɗe min ido. To game da magana da kuka yi, to Malam Shatima, ina fahimta kana da wani magana da zaka ƙara yi, zaka gaya 'yan uwa ko kuma abubuwa da ka gane da yake su ne yake tafe yanzu da mutane ba su sani ba. Bismillah Malam Shatima.
Jama'a, salamu alaikum. Wata ko ga maganan kamalan Rabe, shi ainihin lokacin da kake magana, ina nan dai ina ta nazari, ni karan kaina na san abin da ya samu a halin da muka tsinci kanmu a ciki yau shine rashin kai tunani nesa. Idan ka duba da kurakuran da mahaifanmu, kakanninmu suka yi, kurakuran nan yau shi muke ta fama da su. Yau kuma wai abin da ya ƙara sa kuma abin da ya dabaibaye wasu abubuwa wanda mu ni da kai da ba mu da bakin magana a gwamnati, mu muke fama da wahalan da ake abin nan a ƙasan nan. Daga ni da sai mutanen dai da ke tafiya cikin gari, in na ce mutane, ni da kai talakawan mu muke, amma mutanen da suke a Abuja da kuma suke a Kaduna gidan gwamnati, su ba san wannan wahalan nan da nake son ambato maka ba. Dalilin da ya sa yau muke wahalan da muke a ciki yau shine saboda yadda muka zauna muna kallon kurakuran da iyayenmu suka yi, muka zauna yana ta cin karensa ba babbaka a rayuwarmu. Inda mun tashi muka yaƙi mutanen nan da suke cinye mana dabbobin, suna ci mana kayan gona. Inda mun tashi tun da mun ga abin da zaman lafiya bai kawo ba, wallahi tsiya ba zai kawo shi ba.
Hakika.
Idan suka ce ba su son zaman lafiya, dole ne mu ma mu tashi mu ce to ya isa. Saboda muna da tarihin cewar kakan kakanmu shi mata ko Yusufa, shi karan kanshi da ya karɓi malam, da ya karɓi a wannan bako, me ake kiran sunan shi ba?
Usman Dan Fodio kenan.
Usmanu Dan Fodiyo, wanda shi karan kanshi ya baro ƙasansa ya zo ƙasan nan, mu kuma muka karɓe shi a matsayin ɗan uwa, muka ba shi zama. Amma ba abin da bawan Allah nan da ya yi in ban da kashe mana masarauta. Da ya kashe shi kuma sai suka fara mallakan mu. Mu kuma ba mu san yanda ake zambatan mutane ko kuma a ce za mu cuci ɗan uwa ko kuma mu kashe ɗan uwa saboda shi ma musulmi ne. Amma mun fahimci cewar wa'annan da muke hudda da su ba mutanen da za mu zauna da su zaman lafiya ba. In ka je Katsina muna da matsala tsakanin Hausawa da Bafulatani. In ka je Kaduna haka, in ka je Kano haka, duk jihar da muke da su a arewan nan muna fama da su. Mu kuma ba wai da san ranmu muke so mu ja da su ba, amma ya kama mana dole. Saboda haka kuma yanda muka karɓe su ya zo ya sa muna rasa wayansu al'adanmu. Al'adanmu daban ne da na Bafulatani. Al'adanmu daban ne, kai fahimtarmu kuma daban ne da nasu. Ni ba ina kan cewar wai a yi kare jini biri jini ba, a'a, su ƙara gaba. Su san inda dare musu, mu ma karan kanmu mu zauna yanda muka zaune lafiya kafin su su zo.
Hakika Malam Shatima.
Saboda haka.
To Malam Shatima, mun riga mun gode maka, mun fahimce ka, kuma mun gane abin da kake giyawa yan uwa. To yan uwa, don Allah, bayin Allah nan Allah ne kawai za su zo nan yau. To zuwan nan da sassa suka zo nan, kai mai sauraron mu duk a inda kake, kai ma kanka sa'a kai ake wannan tarihin, saboda wannan tarihin ko a makaranta ba za ka same su ba. Bayin Allah nan da Allah ya kawo mana sun zo suna buɗe mana ido. To Malam Isa, kai daga nan hannun hagu, ina so don Allah ka ɗan samu ka ɗan giggiya jama'a, saboda mu lokacin mu ya fara gudu, muna so mu je sallah, saboda yanzu za mu yi sallah. Bismillah Malam Isa.
To insha Allah, assalamu alaikum jama'a daga gidan gaskiya, yanda ya kamata dai yanda muka faɗi da ko wanda suna so ko da wanda ba su so, dole sai an faɗi gaskiya. Kai sun yake cewa in ka faɗi gaskiya sai ka mutu akan Najeriya. To in baka faɗi ba za ka mutu. To ya kamata dai mu faɗi gaskiya mu mutu, dole sai da kowa da kowa za su mutu kenan. Amma gaskiya ta yi komai. To yanzu kam abun da mun kaɗan da nake son kara a cikin nan rediyon nan yau, wai mutanenmu, tambayoyi wannan wanda na tambaye ku da yanzu ina sun saka ba. Ka tambaye mutanenmu me yasa sun sake mun sarkinmu sun dore emir. Ka san emiyayi wannan ba harkar mu ba. Mu ban san harkar emiyoyi wannan abun. Ka san gama gaskiya, kun san abin da ya faru lokacin Abacha yana mulki, ya cire mun sarki ya kawo Maccido. Ka san Maccido wannan ai Fulani na. To tun lokacin nan sun sake mun abubuwa wanda ya aka san sun juye mana kai, sun juye mana hankali, sun mai da mun kamar, sun mai da mun mahaukaci, suna ga mu kamar ba mu da hankali. Wato shine abun da ya sa na ga muku. Wannan kasan na Najeriya, wannan tambayoyi guda zan iya yi muku akan ilimin naku, akan hankalin naku, akan tunani da shawarar naku. Don Allah ku tambaya kowa da kowa wajen ku, ku ba da amsa. Najeriya, suna wannan Najeriya mene ya hita? Suna wannan Najeriya mene ya hita? To bayan wannan na biyu, ka tambaya su wayannan su shugabanni wannan wanda suna sata mun kuɗi su kashe mutanenmu. In tambaye su kuma su da kansu, wane ne da waye ne mai sunan wanda sun sa hannu a document wannan a ce wai eh mun yada da dan shashasha da dan ƙwaya wannan da karuwan nashi wanda sun shigo daga Britain, Ailo Lugard da Flora Karwa, sunan shi Flora Karwa ne. Wai ne da wai sun sa hannu, su da wai ne suka yada ce wai ka san wannan, eh ga wannan daga Yamri, ga wannan daga Yarbawa, ga wannan daga Arewa, eh mu mun yada mun sa hannu, sai dai a dorme mun gindi mu zama guda. Ka san ka maka in wannan har da harka wannan in ba harkan Usman Dan Fodio ba, don yana da bakin ciki da don akwai abubuwa wanda yana a cikinsa. In ka duba ka saurara da wannan radio ya ce wai wannan kasa ya samu riba kasan nan.
Don haka nan ba wanda, ba uban kowa ne wanda zai iya cire musu akan Fulatanci da Fulani mulki wannan na Najeriya. Shine abin da ya sa ya kashe sarkinmu Yusuf.
Hakika Malam Isa, na gane abin da kake nufi, kuma na gode ma, na kuma gode ma, na kuma gode ma. Allah ya ja zamanin ku. To 'yan uwa, yanzu za mu gurgude saboda za mu kuma dawowan Allah ya yarda, amma kafin in ce komai ina so in sanar da ku cewa abin da shi Usman Danfodiyo ya yi ga 1808 shine yau su Fulani herdsmen suke sakewa. To abin nan da Fulani herdsmen suke yi yau shine abin nan da shi Usman Danfodiyo ya yi. To abin nan shine nake so in sanar da ku 'yan uwa, wannan emiyoyin da suke kafa munafukai ne, ƙasa ba tasu ba, komai ba nasu ba, amma suna so su ƙwace mana ƙasa. Ya kamata kuma tashi tsaye saboda Fulanin mutane munafukai ne, yawanci mulki din su ne a ciki. Buhari Bafulatani ne, Buhari Bafulatani ne, kuma shi kansa ya san abin da yake so ya aikata. Allah dai ya taimake mu. To 'yan uwa, yanzu za mu rufe saboda za mu je sallah. In Allah ya yarda gobe za mu iya cin gaba da ita wannan tattaunawa ko kuma mu kuma kawo muku wata sabon labari. Amma da zarar ya kawo ƙarfe 7 na maraice, kamar da rediyon ka duk inda kake za ka ji mu muna faɗin gaskiya. Ba mu tsoro, kuma ko kai wane ne sai mun gaya ma gaskiya. Ita wannan gidan rediyon ita ce Rediyo Nigeria Hausa nan Kano, Kofan Ruwa. Allah ya ja zamanin mu, Allah ya taimake ku, kuma baki na da za ku, Allah ya taimake ku isa gida lafiya, da kuka baro iyalanku lafiya, in Allah ya sa sai kun tadda su lafiya. Allah ya taimake mu kuma Allah ya ja zamanin mu. Amin, amin. To sai wata ranar Allah ya kai mu, 'yan uwa.
Sha'anin mutum ne yakan firgita ni. In ka yi keke, ice ka yi keke, in ka yi moto, ice ka yi moto, in ka yi moto, ice ka yi moto. Mutum bai da gadon ka wallahi Allah, amma ina dai da gadon batun ka sha'anin mutum.
To jama'a, assalamu alaikum. Na san kowa ya ji muryanmu, ya ji maganan da muka yi. Wannan magana an yi shi domin idonka ya buɗe, domin kai ka tabbatar abin da ike faru, domin kai ka tabbatar history. Waɗansu mutane ba su san history Nigeria. Olusegun Obasanjo shi ne ya je cire history a karatu Nigeria gaba ɗaya. Shi ya sa mutanen Nigeria ba su san kansu ba. Za a hada musu kariya. Amma ga mu nan a Radio Biafra na Hausa Service na biyu, za mu dinga fito muku da irin wannan abun da waɗansu kariya wanda aka hada da gaskiya. Za mu raba shi mu nuna maka wannan gaskiya, wannan kariya ne. Shi ya sa muna nan. To kun ji maganan su Malam Isa, Malam Shetima da Malam Rabiu. Ka ji maganan su inda suke fito muku abubuwa wanda ya faru lokacin 1804, inda shi Othman Danfodio ta shigo Nigeria. Lokacin da ya shigo garin na Sokoto ne, ana kira shi Gobir. Ya shigo akan mutum kirki, ya shigo akan musulmi, ya shigo akan ya kawo musu gaskiya, amma ashe barawo ne, ya zo ya yi wani abu daban. Haka kawai ya kashe Sarkin Yusufa, ya doka gari. Tun lokacin har yanzu Nigeria bai sa kansa ba. Shi ya sa muna kan wannan magana yanzu. Waɗansu ɓangare a Nigeria inda Fulani suna so su shigo, kaman kasan kudu yanzu da suke sa kai. Shi ya sa muke fito da wannan abun domin idon kowa ya buɗe jama'a. Domin idon kowa ya buɗe, ka tabbatar kar ka yada, kar ku yada, ko ya ne Fulani su koma. Kuma waɗansu mutane wanda suke shigo gari yanzu, su ba asalin dan Nigeria ba ne. Wallahi tallahi ina gaya maka, Fulanin Nigeria bare tashi daga arewa zuwa kudu zai zauna. Bare yada ba, bare so ba. Wallahi, saboda wajen da zai dinga yi mishi wani iri a jikinsa. Ba mutum wanda zai tashi daga arewa, asalin Bahaushe, ya zuwa kudu zai zauna. Da kyar ka samu, sai dai wanda ya zo aikin gwamnati, idan ya gama aikin zai koma. Amma wannan mutane wanda kana gani a kudu yanzu, buzu ne kuma sojoji ne, sojojin na Boko Haram. Suna zo su yi wani aiki. Shi yasa za a tashi a tabbatar abin da za a yi. Muna wannan magana domin idon ka ya buɗe.
Idan idon ka bude, zaka gane abin da zaka yi in lokaci yake, jama'a. Kuma wannan magana yake zuwa maka a Radio Biafra na Hausa Service na biyu. Mai taimako mai gidanmu sunan shi Mazi Uche Mefor. Mazi Uche Mefor shine mai taimako mai gidanmu, kuma shine ike sa hannu a duk abin da muke yi. Duk inda kake a duniya sai ka samu wannan labari, wannan labari inda ike Mazi Uche Mefor ike sa wannan abu ya tabbatar kuma e zo a wurinka. Kuma mai gidanmu wanda ka sani, wanda ike taimaka, wanda ike yi wannan aiki, wanda shi ya riga ya bude duk karyan da aka hada kaman gaske a Nigeria, ya bude shi, yana tona masu asiri. Ka san shi, sunan shi Mazi Nnamdi Kanu. Muna ba shi Ohamadike na Biafra saboda shi ne shugaban kasan dan Biafra gaba daya. Duk inda kake, ko ka so ko ka ki, shine shugaban kasanmu gaba daya, kuma shine director na Radio Biafra da na television namu gaba daya. Kuma wannan wa'azi ike zuwa maka a goi na Nwa Chineke. Jama'a, yanzu saboda akwai waɗansu abubuwa wanda muke da shi a hannu wanda za mu ci gaba da shi an jima kadan. Saboda wannan abun, bari mu zauna muna dan ɓata lokaci, za mu koma a Turanci. Za mu yi magana Turanci kadan, shine za mu koma. Waɗansu mutane za su shigo studio, za su zo su yi magana saboda muna kusan 30th May, wanda kowa ya sani lokacin ne, ai lokacinmu ne. Lokacinmu ne wanda za mu yi tunani wanda aka kashe mana lokacin Biafran War. Su za su shigo su yi magana duk abin da suke da shi, jama'a. To, yanzu za mu koma a Turanci kadan.
Ebee ka nzọpụta unu dị? Olileanya anyị dị n'ọwụwa anyanwụ. Nzọpụta anyị dị n'ọwụwa anyanwụ. Mmiri zobe zocha, anwụ ga-awa. Ikuku kube kucha, anwụ ga-awa. Ulukpu kpube kpucha, anwụ ga-awa. Biafra ga-adịgide wee ruo mgbe ebighị ebi. Biafra ga-adịgide wee ruo mgbe ebighị ebi. Ụmụnne m ndị Biafra, anyị nọ n'ebe a. Ụmụnne m ndị Biafra, anyị.
Good morning, good afternoon, good evening, wherever you are. This is Radio Biafra Hausa Service 2, coming to you from the platform of Radio Biafra, London, being deputized by the good man himself, Mazi Uche Mefor, under the leadership of one and only Onyendu Mazi Nnamdi Kanu, Ohamadike 1 of Biafra land. He is the leader of the Indigenous People of Biafra, and he is the director of Radio Biafra and her television. And this message is coming to you from a proud disciple of our leader, Mazi Nnamdi Kanu, a servant of the Most High and the servant of the Indigenous People of Biafra in the person of Nwa Chineke. In just a summary of what we have been discussing in Hausa language, because we have other things, a group of people will come into the studio to have one or two things. So I'm going to be a bit, just a slightly summary of what I had been discussing in Hausa language, just little of it before we go into that particular program, so that it won't take us much time. They were just discussing about how the Fulanis came into Nigeria in 1804. There was a king called Sarkin Yunfa. Sarkin Yunfa is the king in Sokoto. That time it's been called Gobir before the Othman Dan Fodio came in. He came in and he was welcomed. Then in 1806, he killed him and took over the land. That is how Fulani came into and began to conquer other places. So people must understand, history have a way of repeating itself. This is exactly what is happening presently now, as they are trooping down towards the east and towards the west. People must understand that the same thing is about to happen. You must have this thing in mind, that the people you are seeing in the east and in the west are not Nigerian Fulanis. We know that there are Fulanis that have been living in Nigeria for a very long time. Those ones, they will never move down to the east. I know them very well. They will never move down to the east because an average Hausa man prefer to stay in his north and stay there, except those on governmental assignment. Maybe somebody who is working under federal government and be posted there or went for an assignment. After that, he must return back to the north. We know them very well. But these ones we are seeing, they don't know where they are going. That is why wherever you push them, they will settle there. And they are foot soldiers.
They are foot soldiers. They are ready for jihad. Jihad that they call for themselves. Not that it's a jihad that the entire Islamic world has been agreed to fight. We must understand all these things because these things are politics that are going on. When the wicked, when the evil want to strike, they will convert it into anything that will draw the attention of every other people. The influx of the Fulanis in our land is political, is evil, is criminal. We must fight it. We must treat it the way it comes. The best thing is to speak to the language that they understand, irrespective of any kind of law they have given or whatever. United Nations, international community, Republic, Zoological Republic, whatever constitution. The moment it starts, we are going to respond back to them the way they want it, because we will not be alive watching our land being taken from us or being enslaving us the second time in this generation. It's better we are not alive. Everybody must know that. Finally, before I introduce our guest who will come and speak to us here, we must remember there was a news I casted early before we listened to the group discussion about the Chinese medical team. They told us. Now they said that the Chinese medical team are stranded. There's no available flight for them to return back. There's no time to go through the reading, but just to analyze. When these people came in on 8th of April, we were told that they were coming to assist the zoological medical team to fight the COVID-19. Now, on the process, they came with some instruments, some equipment, which were not open, but we saw something that had been removed from the flight. At a time, they were disappeared. Nobody knows their whereabouts. And people begin to ask this and that. At a certain time, the Chinese company in Zoological Republic of Nigeria were the one who later reported that these people came for them. They are working for them. And we heard that some of them are plumber, electrician, carpenter, and whatever. That is what they come. But they come in disguise of medical doctors and gave a very special welcome in the international airport of Zoological Republic to welcome such unknown people. People, those that kind of level that is nobody, both in their town and in wherever they are. Then finally, at a time, the Minister of Health, we heard him that he said that the Minister of Health is not aware of them. This time now, what we are reading here now, what we read from the Punch News. Punch News is telling us that they have finished their job, that they are neurologians, that they are cardiologists, this, that. The same people we were told that they are plumber and whatever. You see the lies Zoological Republic is lying to yours. We can understand this thing, but I want to tell you the truth. Our leader, Mazi Nnamdi Kanu, has been hammering on this thing, but people will not. These people actually, they could be expert of whatever they may be. But I want to let you know that indeed they came to do what? To go and remove the door, rehabilitate the Aso Rock, because it's only the fingerprint of the late Abba Kyari you can use to open that door. Just as it happened during the time of Buhari when he died in London and was buried in Saudi Arabia. Remember the excuse they gave us. They told us that the rodent had filled the office. Imagine the office of the federal government, the office of the president of the federal government of Zoological Republic of Nigeria, for rodent to fill there. No, the thing is that the fingerprint cannot open it. Then they took him to Katsina. After they have done whatever they have done, by that time, Abba Kyari became the de facto president. His fingerprint is what is used to open it. Now he has died suddenly. No way to open. They have brought the Chinese again in disguise of medical doctors fighting for COVID-19 with the equipment they will use to open, fix the thing. We must understand all this game, and that is why we are here to expose the zoo. Nothing but to expose the zoo and to make sure that the destruction of the Zoological Republic of Nigeria is certain, because it must surely go down. For zoo not to go down, that means that Africa will remain in darkness, because the cause of the darkness, the cause of the problem in Africa is Zoological Republic of Nigeria, and it is the Fulanis that are generating it and propelling it. But time has come for the end to be, and this is the end, and we will do all our possible best. These people are stranded now because there is no flight to go. And remember what they did to Air Peace. They did to Air Peace. They did not give Air Peace the contract to bring people from UAE. It may not be easy for them again to get Air Peace, to send these people back, because it was a chartered flight they used to enter. And Zoological Republic of Nigeria don't have any airway to return them back.
By this time, they have finished their job, rehabilitate or renovate the Aso Rock so that Aisha Buhari could be accessing it and going in and coming out with her new boyfriend, which had been showcasing himself as the late Muhammadu Buhari. We must understand this game. There's no need talking too much. Today, we will, in a short time now, I will bring in our brothers from ipobmalaysia. They have a very special announcement and things to do online in regarding the preparation of 30th May. We know ipobmalaysia has been formidable right from day one. They have been doing everything they were asked to do. They are loyal to the rules and regulation of IPOB. They have been following our leader from day one till today. We must know, we must have a little bit history of ipobmalaysia in this struggle, because ipobmalaysia indeed kicked up the struggle when our leader started broadcasting in London. It was ipobmalaysia that indeed that fueled it to the apex of their ability, and our leader came to Malaysia then and worked with them, and before the fire kick off. So they are still there despite whatever that has been happening, despite the ups and downs and whatever, the hardcore still remain, and they are still there doing their best. So today they will come in and begin to tell us how they have been preparing for 30th May and other things they may have at hand. I will bring them just in a while. Before then, let's have one or two music.
Nọ n'ebe a. Ebee ka olileanya unu dị? Ebee ka nzọpụta unu dị? Olileanya anyị dị na ọwụwa anyanwụ. Nzọpụta anyị dị na ọwụwa anyanwụ. Mmiri zobe zocha, anwụ ga-awa. Ikuku kube kucha, anwụ ga-awa. Ulukpu kpube kpucha, anwụ ga-awa. Biafra ga-adịgide wee ruo mgbe ebighị ebi. Biafra ga-adịgide wee ruo mgbe ebighị ebi. Ma nkwe, anyị ama nkwe, anyị ama nkwe. Eze gwọrọ agaghị achị anyị o. Anyị ama nkwe, anyị ama nkwe, anyị ama nkwe. Rising sun we love and cherish. Beloved homeland of our great heroes. We must defend.
This is Radio Biafra Hausa Service 2, coming to you from the platform of Radio Biafra London. We are going to bring in the ipobmalaysia right now to begin to tell us the readiness of how they have been prepared for 30th May. They will walk in now and tell us how they have been preparing for the 30th May. We are going to bring them in right now, and they will tell us how prepared they are. This is Radio Biafra Hausa Service 2, coming to you from the platform of Radio Biafra London, being deputized by the good man himself, Mazi Uche Mefor, under the leadership of one and only Onyendu Mazi Nnamdi Kanu. Mazi Nnamdi Kanu is the leader of the Indigenous People of Biafra and the director of Radio Biafra and her television. And the broadcast is coming to you from me, a proud disciple of our leader, Mazi Nnamdi Kanu, a servant of the Most High and a servant of the Indigenous People of Biafra, in the person of Nwachineke. Right now, we will bring in our brothers from Malaysia, all the way from Malaysia, to tell us how prepared they are. If you can hear me, you can tell us. You are on air right now. Tell us how prepared you are, ipobmalaysia. Can you hear me?
Okay.
Listen to me via your phone. Don't listen to me via your listening tablet. It's delaying. Just listen to me via your phone when you are communicating with me.
Okay, thank you, Mazi Nwachineke, for giving us this wonderful opportunity, the people of Biafra, IPOB Malaysia. Thank you, Mazi Nwachineke, and thank you all Biafrans, friends of Biafrans, lovers of freedom all over the world listening to this, our wonderful radio station, Radio Biafra London. My name remains Mazi Kalu Agu Oburanwa. Mazi Kalu Agu Oburanwa is from Akanu Ohafia in Umuahia province of Biafra land, and I serve the indigenous people of Biafra in Malaysia as the National Secretary of ipobmalaysia. Today, the 27th day of May 2020, we have gathered here, we, the indigenous people of Biafra in Malaysia, myself speaking on behalf of our national coordinator in Malaysia, Mazi Obilo Anthony. So I am here with other ipobmalaysia executives, and we are here to tell Biafrans, lovers of freedom, listening to us, how prepared we are for this glorious event. Here in Malaysia, there is a holiday because they are celebrating their Hari Raya. And this 30th of May is also our own Hari Raya, whereby we remember those that laid down their lives for us to live today. So without wasting of our time, I will use this opportunity to call on the assembled different zonal coordinators of ipobmalaysia. As I have always said on this radio, that IPOB is strong in Malaysia because we have different zones, family units, whereby we come together, pull together our resources, pull together our efforts, pull together our energy collectively as a people in pursuit of freedom in order to save our lives from the bondage of the British colonialism, which is Nigeria. Now I want to bring in our zonal coordinator in Cheras, Mazi Okezie. Please, you have the mic, address Biafrans and tell us how your people in your zonal units are preparing. I know that the people of Biafra in Cheras are very, very formidable. Even they have bought a lot of Biafra t-shirts. Thank you, Mazi. You have the audience now.
Thank you so much, my comrade. Good morning, good afternoon, and good evening to everyone. My name remains Mazi Ohokezen Neto. I'm from Achi Oji River Province in Gedna Biafra land. By special grace of God, we thank God how everything has been moving, despite the fact the COVID-19 that has weighed down all things all over the world. But the struggle continues. We can never give up. No matter the lockdown and everything, we're still pushing. We're still doing our meeting. We're still doing everything possible that we can do to make sure that Biafra is being restored. Regarding on our 30th of May, we are prepared. We are full prepared. We are ready in any way, in any form, in any shape to remember our foreign heroes. They deserve it. They deserve our respect, because without them, there won't be any Biafra today. Without them, we won't be talking of Biafra. So our Cheras zone here in Malaysia is very prepared. We are prepared to respect our foreign heroes. And also, I encourage all Biafrans all over the world for them to stand up and know that this is something that is unique for us to remember those that have already struggled for this, our cause, and they are no more. And we have to appreciate them because as also, that's the reason why we always gather every 30th of May. So I encourage them and also encourage their families for them to encourage their families as well on that 30th of May, regarding on how our Our coordinator, national coordinator, is also giving us here, and also our directorate, our director, Mazi Nnamdi Kanu, has also given us our prayer point and everything. So we must follow it as it's been directed. All hail Biafra.
All hail Biafra. Thank you so much, Mazi Okeze, the wonderful coordinator in Cheras. You have been a great man, a formidable Biafran right from time. I remember we were together in 2014, and we also contributed money together to build a cenotaph for the fallen heroes of Biafra. So you are not a small boy in this struggle. Thank you so much. Right now, we go over to our coordinator in Nilai to tell Biafrans listening to us how prepared our people in Nilai are. Although I know that our Biafran family in Nilai is a very formidable force. You have the mic now, Nilai coordinator.
Great Biafrans, lovers for freedom all over the world.
Great.
Good morning, good afternoon, good evening, wherever you are listening to. I am Nilai coordinator in the person of Mazi Uchenna Iwoha. I am from Umezala, Owerri, in Ehime Mbano local government area, Owerri province. Regarding the 30th May, we in Nilai zone, we are very, very formidable. Despite the COVID-19, we are not relent. We also have our meeting regularly the way we're supposed to have it online. And despite, regarding this 30th May, we are very, very formidable. We are well prepared. We in Nilai zone, we are well prepared. Every member of Nilai zone are very, very formidable, and we are prepared, both our T-shirts for the 30th May. Because 30th May is a day we remember our heroes, those who fought for Biafrans, those who fought for Biafrans. The day we used to remember them and give them the honor on 30th May. So I advise every IPOB all over the world to please remain resolute. Despite this COVID-19, will not stop us not to do what we're supposed to do. And regarding our able Mazi Nnamdi Kanu, what according to the prayer point he directed us to do, we are going to do it according to his direction. We are formidable. Great Biafrans.
Great. Thank you so much, Nilai coordinator. You have also been a wonderful man. You have never relented. You have continued to be formidable right from time. Thank you, Biafrans in Nilai, and keep up the good work. Right now, we are going to call on the coordinator of Biafrans IPOB in Serdang, Mazi Chibueze. You have the mic now. Talk to Biafrans all over the world listening to Radio Biafra on how prepared that our people in Nilai are, in Serdang are. You have the mic.
My comrade, Carlo Obunanwa, I greet you. Thank you for giving me the opportunity to speak to the world, all over the world, speak to Biafra all over the world. First of all, I have to greet everybody. Good morning from Malaysia, and good evening or good afternoon or good morning from wherever you are listening from. My name remains Darlington Chibueze Ezerioha. I'm from Osina. Osina is in Ideato, Ideato in Orlu province. By the special grace of God, I'm serving as a coordinator in Serdang. Regarding our 30th May, but before I proceed, I must give honor to whom honor is due. We must thank Chukwu Okike Abiama life where life he gives to all of us in the struggle. We must thank him for the life of our leader, our supreme leader, Mazi Nnamdi Kanu, all the principal officers from A to Z, Uche Mefor, our national coordinator, and also our Asia rep. So regarding our 30th May, Sadang, we are formidable and we are properly ready. Despite the lockdown, despite the everything, we are ready. But I must tell the whole world that we Biafrans, no matter any place that we are, we always obey the law of the land. So here in Malaysia, they are still maintaining their lockdown and they are still maintaining their social distance. So regarding our 30th May, we are working hard to make sure that we remember our fallen heroes, those who lost their life, all the Biafra soldiers and all the lovers of freedom who lost their life in the struggle from 1967 till date. We are going to remember them on that 30th May. We Sadang, we are ready. So despite we are going to remember them, whatever that it takes for us to keep the law of the Malaysia, definitely we are going to do it as well. That means we are going to celebrate, or what we are going to remember whatever that we are going to do. We do it from our home and we meet on air in order to celebrate whatever we are doing, they are asked us to do. So in terms of the prayers they give to us, we are ready. From 27, we are going to kick off the prayer. We are going to kick off the prayers with the Psalms. Make sure that we remember our fallen heroes. And I also like to use the opportunity to encourage the Igbos in Malaysia. This time is no longer the time for you to you decide to sit on the fence. No, it's better you join. Because the way things are going now, everybody can see it's no longer a child's play. So you have to join the struggle, join the moving train. Make sure you restore your father's land, because there is nothing that we can achieve in this world if there is no Biafra. So whatever that we are doing, we must call Biafra first. We must make sure that we achieve our great land. That is the greatest thing that we can do for our children. Thank you, my comrade. I really appreciate your time. Thank you so much.
Thank you, Mazi Ezerioha. You are a wonderful Biafran, formidable one, uncompromising. Keep it up. Yes, what you said is the truth, because we have always said it. We have announced it several times on our radio that everybody that is from the old Eastern region living in Malaysia must join IPOBmalaysia in order to contribute their quota for Biafra restoration. Without wasting much of our time, we now go over to the coordinator of IPOB Family Unit in Klang. Mazi, you have the mic. Address Biafrans and tell Biafrans listening and friends of Biafrans how prepared you are. You have the mic.
Good morning. Good morning, good afternoon, and good evening, depending on where you are listening from. My name is Mazi Chikwado Ukolenta. I am from Uli in Ihiala Local Government, Anambra Province. I am the coordinator of Indigenous People of Biafra here in Klang. May I use this opportunity to thank our Supreme Leader, Mazi Onyendu, and my King, Nnamdi Kanu, for his wonderful work and the things, at least for bringing down the zoo, as he promised. I must thank him so much. I also thank our national coordinator here in Malaysia, in the person of Mazi Ubilo Anthony, and my able secretary. I greet you.
For this 30th May 2020, despite the challenges, despite the pandemic, despite the nickname they gave to the virus, it is not stopping ipobmalaysia and the Klang especially. We are preparing well, and we are prepared fully, financially and otherwise. And I must tell you, and I must tell to the world, that this year 2020 is the best 30th May that we have ever celebrated. The reason is that the message of Mazi Nnamdi Kanu since 2012, 13, 14, 15 till date, people are now beginning to understand it. People are beginning to wake up from their sleep. Even though there are so many others in the streets of Kuala Lumpur today who are still in doubt. But I will pray to Chukwu Okike Abiama that one day they all wake up. ipobmalaysia Klang Zone are formidable, and we are 100% ready. Our t-shirts, people are calling from every corner requesting for the t-shirts, and the people are calling for the time. Our national coordinator and on the directive of our supreme leader has given up the directives on the prayer which we kick off from 27th of this month, and we must do it. In Igbo language, asị onye ihe ọbụla asị unu mee, unu na-eme ya. We are under the control, the chain of control and command, and we are not going back. Biafrans all over the world, please, I encourage you everywhere you are. It is time to wake up. It is no longer a news that they will come. They are already with us. And we must do everything possible, humanly possible, to make sure that these people didn't get to us. And doing that is obeying the words of Mazi Nnamdi Kanu. As you are doing this, may Chukwu Okike Abiama bless you. Thank you, Mazi Agu Kanu. Thank you for this wonderful opportunity. I greet you from here.
Ndewo, Mazi. Ndewo. The people of Klang are very formidable, and we are going back there again after the movement control order to play our football match that is still pending. People, our Biafran people in Klang are very, very strong and formidable. I thank you. All right, without wasting of our time, we now go to our formidable Penang coordinator, the wonderful people. You have the mic.
Thank you so much, my dear brother Carlo. Before I proceed, I will not forget to say good morning, good evening, and good afternoon, depending where you domicile. My name is Chosen Mado. I hail from Okija in Ihiala local government area, Biafra land. I'm calling from Malaysia, the coordinator of the zone called Penang. I want to extend my appreciation to you, my national coordinator, Mazi Obilo Anthony, for your immense work and your relentless effort here in Malaysia. My most appreciation goes to our hero, the Lionheart himself, Mazi Nnamdi Kanu, and his deputy, Uche Mefor, and every other principal officers, ensuring that the Biafra restoration will be something that will come to pass.
Ise.
I say, Chukwu Okike Abiama, onye pụrụ ime ihe niile, will continue to guide you people, protect you, and grant you that desire to give us Biafra. I want to tell the world that Penang Zone are ever ready for the event of the 30th May. It is a day set aside to remember our fallen hero, those who fight, who fought, and died for our sake. And we who are the living are promising that We will continue where they stop and ensuring that Biafra will come before in our time.
Yeah.
Penang Zone are eagerly waiting, are eagerly waiting. COVID-19 will not stop us, despite how it's ravaging the entire world. We are formidable. My people are ready. We have been holding our regular meetings. COVID-19 will not stop us. We are moving forward. We have bought our shirts and every necessary arrangement has been put to place, ensuring that the event is successful. I want to tell you the word that you people will hear from Malaysia. We will deliver like we always deliver. This year will not be exceptional. COVID-19 will not deprive Malaysia from doing what we have to do. Thank you, my dear brother Carlo, for giving me this lovely and beautiful opportunity to speak to my people around the world. We are grateful. Malaysia is grateful, and Penang is grateful. Thank you so much.
Thank you so much, Nwa Chineke. Without wasting of our time, I bring in the formidable coordinator of Damansara Damai Zone, Mazi Chika. You have the mic.
IPOB, one family.
One family.
One family, IPOB. Thank you, my brother, our moderator, Mazi Kalu. It's indeed an honor and a privilege to be a servant of Biafra. First of all, I have to start by thanking our Almighty God, Chukwu Okike Abiama, for the time, for keeping us alive, for us to gather today to talk about our upcoming Heroes Day. Equally, I have to thank our able director, Mazi Nnamdi Kanu, for immense work Chukwu Abiama is using him to do. It's not easy. And I equally thank DOS, the Directorate of State, and our able national coordinator, Mazi Obilo Anthony, and other principal officers for the great job they are doing all over the world to ensure that Biafra is restored. Concerning 30th May, we are supposed to be the hosting zone, Damai zone. But as instructed by our director, then we should obey the law of every land we are in. We are not going to gather. But despite that pandemic, we have been having our meetings online, our zonal meetings. And we are getting prepared for 30th May. We are formidable. All our members have purchased their T-shirts. And we are equally organized that in every areas where our members are staying, are living, we are going to group ourselves, if necessary, if possible, to make sure 30th May is properly celebrated and we honor our fallen heroes. So we are formidable and we are prepared, fully prepared for 30th May. Great Biafrans.
Great. Thank you so much, Damai coordinator. I know the Damai zone is a wonderful zone, my own zone. Thank you so much, Mazi. And we now go to the coordinator of IPOB Serdang Zone, Mazi Chibueze. You have the mic. Address Biafrans and tell Biafrans how prepared that Biafrans in Serdang are. You have the mic now.
IPOB,
One family.
IPOB,
One family.
One family.
IPOB.
Thank you so much, my comrade, our Honorable Secretary, Carlo. I thank you so much for giving me such opportunity to speak to Biafrans all over the world. Biafrans all over the world, I said good morning, good afternoon, and good evening, depending on the zone that you're listening from. My name remains Darlington Chibueze Ezerioha. I'm from Osina, Osina in Ideato North local government, Orlu province. By the special grace of God, I serve as coordinator of Sadang in all in the indigenous people of Biafra in Malaysia. Thank you for giving me opportunity to speak to the world in our 30th. But before I proceed, I must give honor to I must greet our supreme leader, Mazi Nnamdi Kanu, the engine of the train, and his deputy, Uche Mefor, all principal officers working assiduously for the restoration of Biafra, especially our national coordinator, Mazi Anthony Obilo, is a great man and also a good man. I must thank all the Biafrans all over the world, whoever that is, whatever you are doing in order to make sure that we achieve our dream, to achieve our Biafra, Chukwu Okike Abiama will surely bless everybody.
Ise, ise.
My comrade, regarding our 30th May, Sadang Zone, like you all know, we are always formidable. For our leader to say that Malaysia is a country, is a place after his own heart, that shows that onye a na-ekwu nwere ihe ọ na-eme. We Malaysians, when it comes to the struggle, we are always formidable. Malaysia all over the world. Biafrans all over Malaysia, we are formidable. So regarding my zone, Sadang, we are well prepared. We are more than prepared. If there is any other word to use to qualify preparation, we are up to that. Despite the pandemic, despite the COVID-19, despite the lockdown, like you all know, we Biafrans, we are always, no matter wherever we are, we are always abide by this law of the city, country. So Malaysia here, we are still under lockdown. So we are still under social distance. We are still maintaining our social distances. So on 30th May, we are going to remember our fallen heroes, especially our late Mazi, late Mr. and Mrs. Israel Okwu. We are going to Israel Kanu. We are going to remember them on that particular day. All the Biafrans, all the fallen heroes from 1963, 1967 to update, we are going to remember them. So Sadang, we are formidable, we are ready, and we are ready to do whatever it takes, especially all the prayers, starting from 27th, all the fasting and prayer, all the Bible verses. We are ready and we are prepared to kick it off from 27th to 30th to remember our fallen heroes. So I also use this opportunity to encourage all the Igbo brothers here in Malaysia who are just sitting on the fence, saying, thinking that maybe whatever that we are doing, maybe we are not ready. We are trying to let them know that now Hausa Abatago Awka, this time around, it's no longer a child's play. They have to be up and doing. They have to join the struggle. Because as na agbakọ aka nyụọ mamịrị, ọ gbaa ụfụfụ. We need everybody in the struggle. Biafra is made for all of us. So we need to put our best together in order to achieve our aim. So, brother, I thank you so much for giving me such opportunity to speak Biafrans all over the world. I say Chukwu Okike Abiama will surely bless us and we must surely get our Biafra land in Chukwu Okike Abiama's name. He say, he say, thank you.
Ise, Ise, Ise. Thank you so much, Mazi, the wonderful coordinator in Serdang. Without wasting of our time, because we do not have much time left, I want to bring in other executive of IPOB Malaysia who are not coordinators, but they are executive members, to tell Biafrans how prepared they are for this wonderful event that is coming. Now I call on Mazi Eze Tochukwu to talk to Biafrans and tell us his capacity as executive member of IPOB Malaysia. You have the time. You have the mic now.
IPOB,
One family.
IPOB, one biggest family.
One family.
Well, first of all, I have to thank God for gathering us this special day, because it's by His grace that we are breathing today. And I have to thank our wonderful leader, Mazi Nnamdi Kanu, for his effort in keeping IPOB together. It's not easy to lead, and it's not easy to lead a black man.
Family.
It's not easy to lead a black man.
One family.
So, well, as for me, as a deputy coordinator of Formidable Klang Zone, we are well prepared. I personally is well prepared because these people we are honoring led their life just for me to be free. For me to be free from this marginalization, from this contraption they called Nigeria, which I will never be proud to say that I am from Nigeria. So this period which we used to celebrate or to honor the fallen heroes, we are prepared as a zone. And I personally, I am prepared as a person to honor my heroes. And anybody that will say that I will not honor my heroes, that person is a lie. Any sickness that will come up to say that I cannot honor my hero is a lie. Because Biafrans, the reason why God, I always say I am proud of Biafra is because God has given us the strength to do whatever, to fight whatever that comes our way. Pandemic or no pandemic, we are going to honor our hero in a very special way. So as for Klang, we are going to do everything humanly possible to make sure that what we, even people thinking that without gathering that is not going to be honored enough, we are going to prove them that IPOB is resolute and formidable. So I am assuring IPOB all over the world that Malaysia at large, we are ready. Klang in particular, we are more than ready. And I myself, Eze Tochukwu Emmanuel, Deputy Coordinator of Klang, personally, I am over ready. So I want to encourage anyone, wherever you are, abide by the government rules, abide by the government law. Keep yourself safe, but don't forget that this is a special period in which we will honor our hero. And as you honor your hero, Biafra will come in our own time. In the name of Chukwu Okike Abiama.
Ise, Ise.
All hail Biafrans.
All hail Biafra. Thank you so much, Ebo Deputy Coordinator of Klang. You are a wonderful man. What you say reminds me of our situation, and we use this opportunity to thank the people of Malaysia and their government for giving the people of Biafra in their land the opportunity to express ourselves without any intimidations, because we Biafrans, we are law-abiding people. We respect the laws of the land. We are not people that looks for trouble, and we thank the people of Malaysia for their hospitality on the people of Biafra, and we urge them to continue in that manner to protect the people of Biafra living in their country, because we, the people of Biafra, are endangered species. We are being killed, we are being massacred. When we send our goods back home, they seize it and later distribute it to the Fulanis in the north. Without wasting much of our time, we are now going over to Mazi Ndubisi Egbom, please, one of the executive member of ipobmalaysia. You have the mic. Tell Biafrans the preparations in your zone. You have the mic now, Mazi.
IPOB, one family.
One family.
IPOB, one family.
One family.
IPOB,
One biggest family.
family. Yes. First of all, I want to thank the Almighty God for giving us this opportunity. My name is Ndubisi Ebom. I'm from Orlu Province in Biafra land. I want to thank God Almighty for this time, for this opportunity, for we to express ourselves and celebrate or remember our heroes, those who died for our sake, those who died to save us, our father and our mother of Mazi Nnamdi Kanu. I also want to thank God for bringing him out to save us in this period. Sometimes I wonder if he is not out, what will be our condition in that zoo? Because these people will hold us by our hand, one by one. They will give us condition that we will never consider of doing anything than to follow whatever they said. So I pray that God will give him the strength, the knowledge, all the knowledge, all the wisdom he needs to further this struggle and to make it a meaningful one. And all our heart desire to get Biafra will come to pass. In our zone here, Cheras zone, we are very, very, very much ready. And we must remember our heroes on 30th May. Our t-shirt is ready. We will do our prayer as usual. The only thing is we will not come out because of this COVID-19 that is all over the world, so that we will not disobey the government of the land. But in our hearts, in our groups, we will remember them and make sure that we remember them, and the deaths they die for us will not be in vain. I also want to thank our national coordinator. He's a good man. He's doing a good job. By his name, Mazi Obilo Anthony. May God be with him and strengthen him. I also want to thank all the coordinators and executives here in Malaysia. We are trying our best, and we know all our effort will not be in vain.
Ise.
Our heroes will be remembered no matter how the sickness, how the pandemic, how the zoo is disturbing, whatever, because they have sacrificed the highest sacrifice that anybody can think of, using their life to defend our land. We must remember them. From day one, since Nigeria have been persecuting our people, we must remember and make sure that we give them that time and forge ahead until we get Biafra. I want to thank everyone who is listening.
May God bless you and bless your family. I also want to encourage everyone, don't relent. Stand strong, stand firm. As our leader used to say, we must continue until we get there. Our people always say, if you are doing something and you haven't achieved it, you must continue doing it until you get there. Don't relent. Without wasting much of our time, because ndị be anyị na-atụ ilu si ogologo okwu adịghị n'ụka mgbede. So my brothers and sisters, let's continue and do the right thing we're supposed to do until we get Biafra. Thank you, everyone, and God bless.
Thank you. Thank you, Mazi. Thank you, Mazi. We use this time, we'll go to Mazi Osemeka Ekene. Please, you have the mic. Talk to Biafrans briefly because we do not have much time left.
IPOB.
One family.
Yeah, well, first of all, I will start thanking the God of Chukwu Okike Abiama who make us to be alive, everything. We thank God for our spirit Mazi Nnamdi Kanu, for giving us our supreme, our wonderful leader, the leader of our who understand the people, the leader who knows the pace of the peoples. And I remember, I want to bring us back our
Introduce yourself. Introduce yourself and tell us your position as an executive. We do not have much time, please.
My name is Osemeke Ekene. I am the assistant provost here in Malaysia. First and foremost, I will start to thank God.
Where are you from? Introduce yourself properly so that those who are listening will know who is speaking.
Okay, my name is Osemeke Ekene. I'm from Obio. Obio na Aniocha local government area, Delta State, Biafra land. I am by the special of God, I am the assistant provost here in Malaysia. First and foremost, I will start to thank God for a wonderful opportunity to join the indigenous people of Biafra here in Malaysia. And I will thank all the member of coordinator here in Malaysia, our able coordinator here in Malaysia, Mazi Obino Anthony, for wonderful work and job he's doing up our life. And I have not too much to say. What I have to say is our zone here in Klang, we are predictable. We are ready for this 30th of May. And after this lockdown, the kind speed of Klang we use grow. Nobody will see them. The kind speed we Klang we use grow this time around. If we are 45, now, but after this lockdown, our member will increase 150. That's the promise. We are
Okay, Mazi, thank you very much. Your coordinator have already told us that. So thank you very much. We do not have much time, so that let other executive members speak. And now we go to Mr. Victor. You have the mic. Address Biafrans, introduce yourself, and tell us and tell Biafrans the position you hold as an executive member of ipobmalaysia. You have the mic now.
Great Biafran.
Great.
Great Biafran.
Great.
I thank you so much, my Mazi Kalu, for giving me this opportunity to talk IPOB all over the world. Good morning, IPOB from here. Good afternoon, good evening, depending wherever you are listening to us. My name is Inyama Victor. I'm from Ahiazu, Mbaise, in Imo State Province. By the grace of God, I am serving ipobmalaysia in the capacity of national welfare. I use this opportunity to thank our able leader, Mazi Nnamdi Kanu, And his deputy, Uche Mefor. I'm also thank you, my national coordinator, Mazi Anthony Obialo, who is doing marvelous work in Malaysia here to guide us. Based on the 30th May, I want to use this also opportunity to tell IPOB all over the world that IPOB Malaysia is formidable. Based on the instruction given from our director, Mazi Nnamdi Kanu, IPOB in Malaysia will carry it, both zone and the national. We are really prepared for it as usual, despite the COVID-19. I want to use all this opportunity to encourage other IPOB all over the world to fully participate on this 30th May to honor our heroes who died for us to live. For those that is not also a IPOB member, to encourage them to join IPOB so that everybody will be free from the zoo called Nigeria. I want to use this opportunity to thank everybody, both the principal officers, international and national, for the marvelous work they are doing to make this Biafra come to pass. I want to thank you for giving me this opportunity, Mazi Kalu, to speak to the IPOB all over the world. Thank you so much.
Thank you very much, our able National Welfare IPOB Malaysia. We have everything. We take care of our own. We take care of the welfare of every IPOB family member in Malaysia. That is why there is no story anytime concerning IPOB Malaysia. Thank you so much. We bring on Mazi Okwudilichukwu Ozede. You have the mic. Speak to Biafrans and introduce yourself properly and tell Biafrans the position you held as an executive member and tell us how prepared you are for this 30th of May event. You have the mic now.
IPOB.
One family.
IPOB.
One big family.
IPOB.
One family.
My name is Okwudirichukwu Ozede. I'm from Nsude, Nsude dị na Udi, Enugu Province, na Biafra land. I thank you, Mr. Kalu Agu, to giving me this opportunity to speak to the world. And I thank Mazi, our national coordinator, Mazi Anthony Obilo, and our leader, Mazi Nnamdi Kanu, and deputy leader, Mazi Uche Mefor. I thank you people for the good job you are doing for us. And may Chukwu Okike Abiama give you people strength
Ise.
To move forward.
Ise.
I thank God the opportunity that He's giving us in this Malaysia. Provide this COVID-19. We are really trying and doing everything accordingly online. And as this our Heroes Day, 30, for this our 30th May, Heroes Day and Heroines Day, I thank God that all our heroes and our heroines will make us to get this Biafra after this COVID-19, as our leader said.
Ise.
And we are prepared for this 30th May, which alas are formidable. We are prepared, seriously prepared for this 30th May. May Chukwu Okike Abiama protect us and guide us.
so that we can achieve this Biafra.
Ise.
Thank you, Mr. Kalu.
Thank you. Thank you so much, Mazi Okwudili, a wonderful man, a great Biafran indeed. Our listeners, lovers of freedom, Biafrans, friends of Biafrans, and even Igbo Nigerians living in Malaysia listening to us. We, the indigenous people of Biafra living in Malaysia, we have come this time, although we are still expecting or waiting for our officials from Puchong zone because they are not here. And I must tell our people and mostly our family members that Biafrans, we don't have to sleep. We don't have to sleep. Maka na onye ụlọ ya na-agba ọkụ adịghị onye ụlọ ya na-agba ọkụ adịghị ehi ụra. Ee, Maazị Nwa Chineke, I have concluded with our executive members. They have spoken to the world, to Biafrans and to lovers of freedom listening to this our wonderful radio, Biafra London. Now, on behalf of the National Coordinator, IPOB Malaysia, Mazi Obilo Anthony, and I have presided over this event today, and I'm handing over to you. My name remains Mazi Kalu Agwogudanwa, nwoke Akanu Ohafia, Umuahia Province. Ndị ji isi achị isi, ugwu onyere egbe. I get back to you, Mazi Nwa Chineke. Thank you and God bless. All hail Biafra.
All hail Biafra. All hail Biafra. Thank you very much. Thank you very much, my dear brother, Kalu Agu, who is the secretary of the IPOB Malaysia. Thank you very much for the wonderful work you are doing. Thank you very much. Yeah, I can hear you. I can hear you. I want to ask you how you people are saying that you are prepared, you are prepared, you are prepared. How are you going to celebrate the 30th May? Are you people going out to march on the street? Because we know that there is pandemic, there is still lockdown in some certain places, and according to the instruction given by the Directorate of State that none should happen and none of the IPOB should violate any of the law of the place they are residing.
Do you have any question for us?
Yes, the question is what I'm asking you. Listen to me via your phone so that you will understand what I want to ask you. I said that I heard you people saying that you are ready for the 30th May. How are you going to celebrate it? Are you going out? Will you go out or whatever? What is the plan put in place by your national coordinator, Mazi Obilo Anthony? Can you tell us in 1 or 2 minutes before we round the program up? Mazi Kalu, are you there with me? I can't hear you.
Yes, Mazi.
Yeah, you are coming out now. You are coming out now.
Yeah, in our IPOB Malaysia, we respect the movement control order that is in place in Malaysia. And all this while that this movement control order has been in place in Malaysia, we have continuously been having our meetings online through Skype or Zoom application, as the case may be. And as it regards to this 30th of May events, as we have programmed, we are not going to go out for any reasons whatsoever, because we have been advised against it by our great leader, Mazi Nnamdi Kanu, and we are also compelled by the laws in place in Malaysia not to do that. Therefore, all our events shall be conducted online. All our events shall be conducted online. But in the case that, in any case whereby two or three Biafrans living in one apartment or in one flat, they can come together in their living room and wear their Biafra T-shirt to take the picture and celebrate the 30th of May Biafra Heroes Remembrance Day. So, as a matter of fact, in my own capacity as the Secretary of the Indigenous People of Biafra, the way I hold Biafra in my heart, I myself and the one or two Biafrans that are living within my flat, we have decided to slaughter a goat on that day and celebrate the Biafra Remembrance Day in our respective rooms. So this is how it is going to be in Malaysia. We are not going to violate their laws, neither are we going to ignore the wonderful position of our great leader, Mazi Nnamdi Kanu. So therefore, I also encourage the Igbo Nigerian people that has refused to join us in Malaysia for this wonderful liberation movement. I know that most of them are ignorant of the fact that what we are doing right now, this restoration of Biafra, is a historical event which we shall be remembered forever. Therefore, I urge everybody living in Malaysia, if you are from the old eastern region of Nigeria, to join the Indigenous People of Biafra in Malaysia, because this restoration needs our collective effort. This restoration of Biafra needs our collective participation. Unlike what I witnessed yesterday when I went to African shop to buy some foodstuffs, the owner, an Igbo Nigerian who has refused to join our movement despite all the preachings, he asked me, because they call me Biafra, Biafra, when is Biafra coming? I look at him. It's an ignorant question. I asked him, when is Jesus Christ coming? You have been going to church and they told you in 2000 that Jesus will come in the year 2000. And it's in that time he never come. And you still go to church every Sunday, paying your tithe, paying your offering, but you refuse to join IPOB to contribute to save your own community, because we all are seeing the invasion that is ongoing as we speak. Mazi Nwachineke, because of our time, let me not take much of our time. Thank you. I'm signing off from here.
Thank you very much. Thank you very much for that. And may the good Lord bless you all in Malaysia. Thank you for the wonderful work you are doing, and the entire executive of IPOB and every member of the Indigenous People of Biafra residing in Malaysia for your wonderful work. May the good Lord continue to bless you. You people are still proving, showing our leader Mazi Nnamdi Kanu that indeed you still remain formidable as you are from the beginning of this event. Keep it up, and by fighting in this way, definitely Biafra will come. Thank you very much. Thank you very much. This is Radio Biafra Hausa Service 2 coming to you from the platform of Radio Biafra London. This message is coming to you from me, Nwachineke. These are the indigenous people of Biafra residing in Malaysia. They have come to tell the world that indeed, despite the pandemic, nothing can stop the restoration of Biafra. It had been prophesied long ago that nothing will stop the restoration of Biafra, and that is what we are right now, and that is what they are proving to the world, that nothing indeed will stop the restoration of Biafra by not giving any excuse and coming online to tell the world how prepared they are. Everything is going to be online as well, and on that day, they will zoom it up and configure it on their Facebook and be streaming it live on air for people to see how formidable they are indeed. And we encourage other IPOB in all over the world to as well emulate the good work they are doing as well. Don't use the pandemic as an excuse, because your home had been occupied by the enemy. And the moment order is given to them, they'll start killing your own people. So we must be formidable. We must be resolute. We must be at alert at any given time to make sure that we restore Biafra, which is the only remedy we have here on planet Earth. Even if you are residing in the most powerful part of the world, US, Canada, Japan, wherever, you are not saved.
I watched a clip where a boy that was just jogging, passing across a particular street, and he was gunned down. And that guy is an indigenous, will I say, because the white people in America are not indigenous. So if you call the white people indigenous, you call him indigenous because both of them come into United States by ship the same time. Although they working as a slave, these people working as the master, but all of them came in together. So this guy was shot down there just like that, and nothing much better is being done about that issue. To tell you that no place like home, no place like home. You and I must rise up and fight for our nation to be free. Then we'll be able to do what we can do. We can shine like a star because it is your land, it is your country, it is your government that will help you to do that. Staying in Zoological Republic will not help you. So wake up, emulate what your brothers are doing all over the world. Remain formidable, fight the battle. We will continue our program tomorrow. Tomorrow we will start with reading of the Psalm as we have been instructed by our leader Mazi Nnamdi Kanu. He is the one that gave us this prayer for this year. We must know that indeed he has the gift of the prophecy. For him to give this, everybody must abide to the rules and regulation of that to make sure that you fast to the apex of your ability, follow the instruction, read the psalmist, and we will come here on air as well to read some of the psalmists tomorrow. And we will continue till Biafra come. Nothing will stop Biafra, my dear brother. Nobody born of woman can stop the restoration of Biafra. As the disintegration of Zoological Republic is happening, emergence of Biafra, sovereign state of Biafra will come out immediately. Thank you very much for listening to us. I'm really sorry for our callers, those who tried to call in but couldn't take their call, is because of the nature of the program today. If tomorrow we have the permission by our time for such, we will as well take it. We continue to ask you to continue to listen to what we are doing, support in any capacity you can, and do your best, then leave the rest for God. We know that indeed it is God Almighty that will restore Biafra for us, but He wants to test us. That is why even in the church, when you go, they will ask you to have faith. Have faith in God. It is your faith that will move the step of God. Your faith is the stepping stone for God to walk into your life and do that thing. So our resoluteness, our commitment, our ability to do that is the faith we are displaying to God that we are ready to go. The Bible said in Exodus that I have heard the cry of the Egyptians and I have decided to come down to rescue them. You know, Israelite begin to cry in the land of Egypt. They begin to cry, and God has their cry. That their cry, that their grooming is the faith they have displayed that indeed we are tired of this slavery, come and save us. Just the same way you and I are doing, and we must continue to do that until Biafra is restored. Do not relent, my dear brother. Do not relent, my dear sister, and stop listening to noise. There are some certain statement words online that I called noise. Stop listening to noise. Any word that will change your mindset from Biafra restoration. Just like somebody will come and be defending something like Niger Delta, telling you that you are from that area, something, a name that is not indigenous to you. We Christians, sometimes we change our English name because we don't understand the meaning. Not that we reject the faith, but we remove the name to become who we are. The prophetic name that was given to us by our forefathers, we answer it. How can your name be Tochukwu? How can your name be Ekenedirichukwu? And somebody will come from nowhere and give you a Kajetan. You don't know the meaning of Kajetan. Theophilus, and you just be proud of answering it because it's a white guy. Maybe the name means snake or mean any other thing you don't know, and you are answering. And till this time, somebody is proud to say he is a Niger Deltan. You need to reject those. These things are noise. Don't subscribe to it. Answer your indigenous name. It will identify who you are. And that name is prophetic. It is in connection with the nature. It is in connection with the God Almighty that created you. And by answering it, you are bringing down the presence of God down to you. So these are noise and other things that may not have time to explain to us that you should not listen to. Focus on what we are asked to do.
Abide to the rules and regulation of the Indigenous People of Biafra and work hard assiduously, and Biafra will come. Thank you very much, and may the good Lord bless us all. As we always do, we start with prayer. We end our program with prayer. Father, we thank you for everything. We give you praise. We say, be thou exalted, Abba Father Jehovah. We thank you, Lord God Jehovah, for what you have done, and we ask you to do more in our life in the mighty name of Yeshua HaMashiach, I prayed. And I leave you with this word taken from Psalm 37, verse 5. The Bible says, commit to the Lord whatever you do. Trust also in him. Trust also in him, and your plan will be a success. Shalom.